Godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama haɗuwa a wannan masallaci na Bangazi a wannan yammaci na Litinin 21 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, bisa ga muhadara da za mu gabatarwa mai taken matsalata da 'yan ƙungiya. Kafin komi, 'yan uwa musulmi, da mahangata game da abin da ya shafi ƙungiya, mafi ƙaramcin abin da na ɗauke ta wasila ce da za ka yi amfani da ita don gabatar da wasu abubuwa, amma ba ita ba ce gaya. Ina fatan mun gane. Wasila da za ka tsanantuwa da ita domin yin wasu abubuwan da ake tsammanin idan aka tsanantu da ita za a iya haƙƙaƙa su. Da ɗai ni ban taɓa ɗaukar ta gaya ba, sannan da ɗai ban taɓa maida ta ba wanda ke cikinta shine nawa, wanda baya cikinta ba shine nawa. Wanda suke halarta karatuttukan da muke gabatarwa ko wasu muhadarat za su ga ina faɗin wannan magana sosai game da abin da ya shafi kowace ƙungiya ma. Idan za ka shiga ƙungiya don aiki don Allah, to kar ka ɗauki wannan ƙungiyar ka gina so da ƙamna ƙarƙashinta. Ya zamanto wanda ke cikinta shine masoyinka, wanda baya cikinta ba masoyinka ba ne, ko da ko kan manhajin gaskiya yake. Wannan kuskure ne kuma abu ne mai muni. Abu na farko, ‘yan uwa, bayan wannan ɗan takaitaccen magana da na yi, sababin da ya sa na shiga ƙungiyar Ihya Sunna. Shekarun baya, idan ba ku manta ba, na yi muhadara Ibrahim Inyas a kotun musulunci, wadda wannan muhadara ta sa an samu hayaniya sosai yayin da na gabatar da ita. A dalilin yinta sai da muka je komisariya, sannan muka je har gubernora, muka haɗu da gubernar akan wannan muhadara. Wadda da wannan muhadara da za a gabatar da ita a masallacin Alhaji Amani Insani aka yi ilanin cewa nan za a yi ta. To amma aka samu yaran shehu suka kai kukansu wurin wani malami, suka ce yaya a matsayin shi liman a wannan masallacin zai bari a ci zarafin shehu? Kafin a jima labari ya kai ga mai masallaci, ya kire mu da yamma a ranar da za a yi ta, sai ya ce to wannan muhadara abin da yake so da mu, tun da magana wani ne za a yi, a barta. Kai tsaye mu kuma sai muka hawwala ta zuwa masallacin Alhaji Ahmad, inda Malam Bashir ke limanci a wurin kuma yana durus. To wannan lokacin sai muka gabatar da wannan muhadara. Kafin mu gabatar da ita, akwai wata ƙungiya da ke da sunan ƙungiyar mai sa ido game da abin da ya shafi addinai. Sun yi ƙoƙarin ya za a yi su hana wannan muhadara. Suka kira gidan sarki, sarki mai martaba ya ce musu a'a, su nemi mayar. Suka kira shi ce a su kiri kwamsar. Suka kira shi, shi ma ce a nemi gubernar wanda ya gabata. To da aka sanar da shi, aka ce za a tada hankali, wai muhadarar ce za a mi za a tada hankali. Wanda haka ake yaudaran mu ahlus sunna a wannan gari, ake nuna mana cewa kamar mu ba mu da gata a cikin wannan gari, ta yadda ba za mu faɗa abin da muke so ba in muna da dalilin da za mu iya kare kanmu. Kowa ya sani garin Agadas shekarun da suka gabata, duk wani malamin da aka kawo ɗan bida'a idan ya zamana garin ga, baya da mutanen da yake fuskantar da Makamin shi a wurinsu wurin yaƙarsu su ne Ahlus Sunna. Kowa ya sani. Idan aka shiga gidan rediyoyi garin ga, kai tsaye ake kiransu, ko a ce 'yan Izala, ko a ce Wahabiyawa, a masa raddi yadda ake so. A kira malamansu masu alfarma wanda suka ma addini hidima sosai, a ci mutuncinsu. Amma mu Ahlus Sunna ba mu ce musu komai, ba za mu hana su ba, sai dai in kuka yi ƙarya, kuka ga abin da ba shi ba, mu zo mu warware a ilmance, wanda shi ne aikin. To amma su sukan yi amfani da hukuma ne idan suka ga za mu faɗan abin da sun san a ilmance ba za su iya kare shi ba. Da aka kira gouverneur, aka ce mishi to za a tada hankali. Shi kuma ya kira komisariya kai tsaye, ya ce a je a yi maganin matsalan nan. To lokacin komisarkin mun san shi, ya san mu, kuma labarin ya iso ga kunnen shi, sai ya kira abokin shi da ke shi ne ke turo wanda za su je su kwantar da tarzoma idan ta faru. Sai ce mishi, wane, za ka tura motoci game da wannan muhadara da aka ce za a yi a matsayin tada hankali, amma ga shawara da zan baka. Ya ce a matsayinka na in an ce ka zartar, za ka zartar. Abin da nake so da kai, bibiye abin ka gani, shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Shin tada hankalin za a yi da gaske ko ba gaskiya ba ne? Ya ce saboda waɗanda suka sa ka kai wannan aikin, siyasa ta kawo su ta ba su matsayi, ko mai yiwuwa idan siyasa su ta ƙare su tafi. Wanda zancen da nake maka a yau ba su nan. Sai ya ce mashi in suka tafi, kaga mu sun iya su haɗa mu rikici da malaman gari da mazamna Agadas, su tafi su bar mu, mu kuma aiki ya kawo mu, takardunmu suka kawo mu, sai lokacin sai mu iya mu daɗe garin ga. Kenan kar ka bari mu samu matsala da mutanen Agadas saboda wasu wanda watakila wata ran za su tafi su. Sai ya ji shi, ya shurare shi, kuma ya amfani da wannan maganar da ya gaya mishi. Sai ya ce maimakon ka tura polisai can su je su watsa wurin, dakatar da polisan ka Magama Hudu, sai ka je ka ga shin abin da gaske ne ko ba da gaske ba. Mota biyu suka zo da ita, suka tsaya a Magama Hudu, da tiya gas ɗinsu da komunsu, sun zo da shiri. Sai suka sabko su biyu, suka isko mu masallaci. Suna zuwa masallaci suka ce nan ne aka ce ana muhadara? Ka ce eh. Suka ce to ba laifi. Dan Malam Ali Kano shi ke magana da su, yana kusa da ni. Suka ce to ai muhadara, amma kar a ambaci sunan kowa. Kafin ya fita, ni kuma na riga na fara muƙaddima, sai na ce muhadara mai taken Sheikh Ibrahim Inyas a kotun musulunci. Sai dawo sai ce to kun sani, idan kuka gama wannan muhadara a haɗu komisariya gobe. Muka ce to ba matsala, mu dai kammala ta. To wannan muhadarar da aka yi ta kawo hayaniya sosai. So da Ibrahim Inyas, a iya sanin da mutane suka mashi a wancan lokacin, suna ganin cewa bawan Allah ne, waliyin Allah ne, watakila ma abin da ake faɗa cewa ya gayi ba gaskiya ba ne, sharri ake masa. To wannan muhadara sai ta fiddo sa ƙarara, ta nuna ma al'umma shi suka san shi a wancan lokacin. To bayan an yi wannan muhadara, goban shi muka je komisariya. Da muka je muka samu komisarkin, sai ce kun san me yasa na kira ku? Na kira ku ne dan in nuna muku cewa fa ku ma fa yadda sauran ke da yancin su faɗi abin da suke so, kuma kuna da wannan yancin. Dan me za a hana ku faɗan abin da kuke so, matuƙa kuna da dalilan da za ku faɗa? Ya ce dalilin haka na sama muku zama da gubernar, in kun samu dama ku je ku gaya mashi halin da kuke ciki. Kaga ƙaran da suka kai mu da nihin a tozarta mu sai zaman tomi ɗaukaka a gare mu. Muka je wurin gubernar, muka mishi bayani, da ni da Malam Uthman da Malam Bashir da Ahmad da Malam Hamza da makamantansu, sauran na mance su, muka yi zama da shi. Gashi gashi abin da ke faruwa, muhadara ce muka gabatar akan Sheikh Ibrahim Inyas, saboda irin wannan aƙidun da ake yaɗawa a wannan lokacin, kuma irin waƙoƙin nan na kafirci da zandiƙanci sun yawa. Muka ɗan kwatanta mishi, yayi mamaki, ya za a ce ga wani bawa daga cikin bayin Allah a yi da'awar cewa shi Allah ne ko ya fi Allah. Da aka yi wannan baƙi da gaskiya ba ne. A wannan lokacin Mataimakin shi ya ba da lambar gubernar da tashi, ya ce in ma akwai wata matsala ta faru ka kira mu. Sai gubernar ya ce amma abin da nake so in gaya muku guda ne. Wa'annan da suke ta ƙoƙarin su hana ku, yana nihin wannan ƙungiya ta Observatoire. Ita ma ƙungiya ce kamar yadda ku ma ƙungiya ne. Wata ƙungiya ba ta isa ta hana wata ƙungiya mi ba aikinta. Sai na ce to kenan matsalan ga makami kawai. Wanga makamin zan riƙe shi don ya zamanto abin da zan yi amfani da shi a matsayin wasila wurin tarwatsa bida'a da 'yan bida'a. Sau da mu a tsarinmu ba ruwanmu da bida'a bale ɗan da ta haifa. Ba mutunci ba karama tsakankanin da 'yan bida'a. Kuma a wannan lokacin na tsara muhadarori masu zafi makamantan waɗannan da sun kai huɗu ko biyar, kuma duka an gabatar da su, alhamdulillah. Tunda kaga bayan an yi Sheikh Ibrahim Inyas a kotun musulunci, an zo aka yi 'yan Ƙadiriya a kotun musulunci, Nasiru Kabara abin buga misali. Bayan ita aka zo aka yi waƙoƙin kafirci a kotun musulunci, Fadar Bege abin buga misali. Aka zo aka yi aƙidun kafirci a kotun musulunci, Ahmad Tijani abin buga misali. Da makamantansu wanda yanzu ma akwai wasu makamantansu da irinsu. To kaji sababin da ya sa na ga ya kamata in yi amfani da wagga ƙungiyar da in isar da abin da nake ganin in na amfani da wannan dama watakila zan iya isar da ita. Tare da cewa da ƙungiyar babu ƙungiyar ma za a iya yi. To me zai hanawa? Garin ga ko yana da tarihin garin ga. Malaman bid'ar da suka zo suka ci mutuncin Ahlus sunna garin ga suna da yawa. Malam Awwal da kowa ya sani mawaƙi wanda da shi da ilimi an yi hannun riga. Ya zo garin ga shekaru aka karrama shi aka mutunta shi, ba ya da magana sai akan 'yan izala. Tafsirin shi da ya zo ya fara ɗan tafsiri, wa'azin shi da ya zo ya fara ɗan tafsiri kaɗan sai a shiga waƙoƙi kawai. Hadisai yake ƙirƙira mu manzon Allah akan 'yan izala, ya ce annabi ya ce 'yan izala kaza. Amma kaji 'yan izala sun far mashi sun ce kar yayi. Eh? Malam Dagirawa ya taɓa zuwa garin ga ya faɗa abin da ya ga dama, ya aza Ƙur'ani a kai ya yi ta rantsuwa izala kaza ne da makamantansu. 'Yan izala sun taɓa hana su suka ce kar su yi? Eh? Ba su taɓa hana su. Na 'yan bid'a da muke da gidan rediyoyi mu ba suna shiga ba suna faɗa abin da suka ga dama akan izala da Ibn Taymiyyah da Ibn Abdul Wahhab da makamantansu. Ka taɓa jin waɗannan izala da ya ce zai je hana su da ƙarfi ko ya kai ƙaransu? Mu muna da dalilan da mun san mun iya kare abin da muke a kai da ƙaryar da ake tunkarar mu da ita, babu buƙatar mu kai ƙara. Kuma da za mu iyawa, saboda mu ba mata ba ne ba, maza ne irinku. Abin da kuka iya in fitina za a yi, mu ma mun iya ta, kuma za mu iya sa a yi ta, amma ba shi ba ne aikinmu, kuma ba shi muke kallo ba ko da yaushe. To wannan shine babban sababin da yasa nace bari in amfani da ƙungiya domin in isar da sako. Farkon da za ni shiga ƙungiya, ban shige ta ba haka kawai, sai da na shawarci mafi kusa da ni daga cikin abokaina wanda na rayu da su, wasu ma malamai na ne daga cikinsu. Menene ra'ayinku? Mai kuke gani? In shiga ko kar in shiga? Saboda ƙungiyar sun neme mu sosai, sun yi zama da mu ya kai nawa akan mu shiga, bayan sun rabu muka ƙiya, kuma tare da ni aka ƙiya. Muka yi ƙoƙarin mu sulhunta su ma, saboda muna ganin mu shiga a wancan lokacin hayaniya ce. Bayan na shawarwace su, suka ce in dai da wannan hadafi ne na iya in shiga. To kaji sababin da ya sa na shiga ƙungiya ta Ihya Sunna. Lokacin da na shige ta, akwai dattijawa da muke tattaunawa da su, wasu da ransu, wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Da muka shiga suna cikin hayaniya da rikici tsakankaninsu bayan sun rabu. Ana rikicin wuri wanda yake shine Darul Qur'an, tsakankanin Wanda suka ce sun fita da wanda suka ce mu muna nan akan ihya'unmu, don haka wuri namu ne. Wancan suka ce a wuri namu ne. Sai na ga watakila na iya kawo wani dauri, na iya magance wannan matsalar, matuƙar zan yi jagoranci a matsayin shugaba a cikinta. Akwai makaranta ta tahfizul Qur'an wadda Ustaz Ja'far shi ke jagorancinta, baya da lafiya, Allah ya bashi lafiya. A wancan lokacin mai ita Sidiki, Allah shi kanshi ya gafarta mishi, yana son ya amshe ta da kanshi. Muka isko su suna tattaunawa, suka kira ni za su je su amshe ta a wurin malamanta. Na ce to ku dakata, ku yi haƙuri, za mu je mu gansu a maimakon ku je ku yi wannan abu da su. Lokacin na shawarci Alin Kano, na ce Ali, a madadin su su je, ba mu san irin kalmomin da za su gaya ma malaman nan ba, mu mu je, watakila zuwan mu zai fi zuwan su su, tunda mu almajirai ne irinmu. Da ni da Ali, da Ali ya so ya ƙi tafiya ba, sai na ce ya haƙuri matafi. Muka je muka same su, muka kiro Malam Ja'far da liman, sunan shi ya shige mun, Malam Bilal. Muka ce gashi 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 ƙudurin wanda ya assasa makarantar, ya gina ta, ya ba da wurin, amma mu a tunaninmu ku ke jagorancin makaranta, ku ke tafiyar da ita, me zai hana ku ce ku je, mu muna tare da ku, ku ci gaba da aikinku? In ba haka ba, na ce ƙarshe dai amshi ta za su, ku yi shawara. Muka tahe mu. Ƙarshe sai muka samu matsala da Sheikh Salahuddin, yana nan shi ma baya da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Sai labari ya ishe mishi ta wata majiya cewa mu muka je mu ƙwace makaranta. Ya kira ni da waya a matsayin shi na babba jagora, ya gaya mana maganar da yake so, ya yi zage-zage ma, kasan Salahan ya ɗauki zafi zai iya yin haka. Ya ce ka zo kuma. Kuma na je, gabana ya zazzage ni kuma ya ce ba adaran banza kaza kaza, ya zagi har irin wancan zagi mai girma. Sai na ce duka ba matsala Malam Salah, na ce ni abin da ban ji daɗin shi ba mahaifina da kaza ga. Sai ce da har na zagi mahaifin ga, ce to shi ban da shi an yahe mishi wannan. Sai na ƙyale shi na tafi. A wancan lokacin da haka ya faru, ko shakka babu ni baya daga cikin ƙudiri na a amshe musu wuri. Me ya fa'ida amshe musu shi? Abinda muke so su yi dabarar da za su iya raya wurin a wuce matsayin kawai. Bayan haka ta faru tsakanina da Salaha, mutane suna kasan mutane su suke yaɗa ƙarya da shari cikin mutane. Zancen da ba shi ba shine mutane suke yaɗawa cikin al'umma. Sai wagga ta wuce. Lokacin murgaye Sidiki, Allah ji kanshi ya gafarta mishi, ya kira ni ya ce mini akwai 'yan uwa da suke so su sharaka ciwon ga aikin, kuma ya yi magana da su, don haka in kira su mu tsara ya za a yi aiki, a yi hidima ga addini. Ya kwatanta mini Ustaz Abdulrahman na Darul Qur'an, ya ce in kira shi, sun yi magana da shi, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Na ce ma a lokacin akwai muna tare da Ibrahim Arkam, na ce Ibrahim Arkam ni ban iya kiran shi gaskiya, amma ka kira. Sai ce a tun da ya ce maka ka kira shi kenan, sai magana ka kira shi. Na kira shi da waya, Abdurrahman ya ce mini abin da nake so in gaya maka, wa'an ga malamai na ne, su suka karantar da ni, suka tarbiyantar da ni tun ina ƙanana, ba yadda za in yi matsalar da za ta raba ni da su, don haka abin da kake ba zai samu ba. Wannan kiran da nan mushi, babu wani abin da in na tuna shi ke bata min rai kamar wanga abu, saboda mun yi zaton haka ba, kuma na yi zaton sun riga sun yi magana da abin da yake ban ji daɗin shi ba fin nihaya. Shikenan muna ta akan haka da hadafin da ya sa na kama ƙungiya. Na farko daga cikin ahdafkin, kamar yadda na gaya muku, in samu damar yaɗa da'awa irin yadda nake so, ta yadda wata ƙungiya ba ta isa ta hana Wata ƙungiya aikin da take so ta yi ba, matuƙa suna da mi lamba daga gwamnati su yi abin da ya ce su. Abu na biyu, sauƙaƙa saɓani da matsaloli tsakanin ƙungiyoyin 'yan izala, ƙungiyoyin ahlus sunna, da kuma ƙarfafa soyayya tsakankanin ƙungiyoyin ahlus sunna ba tare da hangen kai wace ƙungiya kake ba. Shi yasa lokacin da aka buɗe masallacin Quba da za a gyara, aka yi da gyaran shi, aka yi komai, aka ce za a buɗe shi, sai na ce to ku sani za a buɗe shi, amma markaz ne na duk wani ahlus sunnan da yake da ahaliyar zai iya yin huɗu ba ya sanar da al'umma abin da zai amfani su, ba wai ya taƙaita ba ne ga mu. Don haka mai yiwa ku ganna wata rana, mai yiwa ku ga wani ko wani ko wani makamantan shi. Suka ce ba matsala, yayi. Shi yasa zaka ga a wancan lokacin, ban sani ba ko har a yanzu ma, Quba duk wanda ya nemi zai amfanar da mutane ta hanyar yin huɗu ba, hanya tana buɗe. In ka ga mutum bai je Quba ba ya huɗu ba ko ya wa'azi, to sai in shi ya ƙiya kawai. Amma mu ba mu taɓa kulle ƙofa ba. Ban taɓa mayyazewa ba tsakankanin wanga ɗan kitabu ne, wanga ahlus sunna wal jama'a ne, wanga ihya'u ne. Kawai mu in dai kai ahlus sunna ne, ko daga ina kake, muka san kuma baka da wata fitina ko wata shaida mummuna wanda zai sa al'umma su ji rashin jin daɗin hawan kamin bari, sai mu ce ka zo ka hau kai. Saboda hadafinmu mu samu a rage saɓani tsakankanin ƙungiyoyin da suke da cewa su ahlus sunna ne. Bayan shi, babban hadafi da ya sa na shiga cikin ƙungiya shine yaƙa ƙungiyanci. Ai kun gane ƙungiyanci ko? Ta'assubanci na jagoran ƙungiyarku ko kuma ƙungiyarku, ta yadda kai ɗan Ihya'us Sunna ka riƙa ganin in ba ɗan Ihya'us Sunna ba bai cancanci ba ka ƙaddara shi ko ka so shi ko ka ji daɗin mu'amalar shi a matsayin shi na malami. Ko shi ɗan kitabu sunna ya kasance haka shi ma, ko Ahlus sunna wal jama'a shi ma ya kasance haka. Sai muka so mu yaƙi wannan tsarin na mutum ya riƙa ƙungiyanci, ka riƙa jin in dai Ihya'u suna nan kai ne, in alkitabu sunna ne ma kai ne, in ahlus sunna wal jama'a kin ne ma kai ne. Shi yasa farkon matsala da na fara samu bayan shiga ta Ihya'u, wa'azin da Ali Mukhtar ya gabatar a masallacin Quba, wanda shi bai ma san an yi matsalar ba wataƙila. Ai kun san Ali Mukhtar ko? Ya fi mana maka ce Ali Kujera, saboda ya fi shahara da Ali Kujera nan. Ba dama aka ce Ali Mukhtar ba san shi ba, wanda ke ba da sallah masallacin bakin kasuwar Tol. Zai wa'azin goron sallah Quba, ya kira ne ce yana sai na ci haba, ka je ka yi mana. Da ya je muhadara a masallacin Quba ta goron sallah, ni ma na halarci muhadara. A gobanta sai da aka yi taro akan muhadarar da Ali a cikin masallacin Quba. Na samu matsala da 'yan agaji. 'Yan agaji aka kira ni taro, ina zamne, dan mi Ali zai yi muhadara a masallacin Quba? Ta ce to, yo me zai hana yi? Ai ba dan ƙungiya ba ne ba. Na ce to wallahi ku na yi nadama haɗuwa da kuka, wallahi na yi nadama shiga cikin Ihya'u. Suka yi shuru jama'a gaba ɗayansu. Kuma a wannan lokacin muna magana ne da Sala Agaji, wanda kowa ya san shi. Shi ne ya ce yadda kuke takama kuma malamai ne, mu ma fa muna da ilimi. Ce ba matsala, amma dan me za a ce Ali shi ba zai yi wa'azi ba? Sakamakon waga da maganar da na yi ta cewa na yi nadama shiga jikinku, akwai 'yan Arlit sun zo Agadas, kuma mun gyara takarda ta ƙungiya, an sa sunan kowa da ganin ni na ba da sunaye na Agadas aka tura Arlit, an zo da su a shirye. Ɗan agajin Arlit ya tafi ya ɗauko takardun, sai na yi wannan magana, takardun da ba a zo da su ba kenan.
Da an zo ne a ayyana wannan takardun, a ce wane mansabin shi kaza ne, aikin shi kaza, wane kaza, wane kaza. Takardun sai aka ce a bar su, ba a zo da su ba, ɗauko su ba. Daga ƙarshe da aka yi wani sanarwar wa'azin jiha, aka ce shugaban ƙungiya Abdulwahid Arlit shine shugaba na jiha gaba ɗaya, mataimakin shi Alhaji Sabi. Amma ni ban damu ba, saboda ba ƙungiya ba shugabanci ba nake gabana, akwai hadafin da na sa a gabana nake son in ci mishi. Yayi mataimaki kai mataimaki ba shine gabana, matukan ni dai zan yi wani aiki shi nake hange kuma. To kaga wanda bai sani ba bai san abin da ake kwaba daga ƙasa ba. Akan Ali Mukhtar na yi rikici da su bisa kan dan me yayi wa'azi, na ce kuma wallahi sai yayi, ko me zai hana ya wa'azi? Saboda mi ya ka ƙungiyanci da a nisanci ƙungiyanci. Ƙungiyanci ba addini ba ne ba, ƙungiyanci tabi'a ce ta Yahudawa da mutanen banza. Bayan haka a wannan shekarar sai aka yi daidai da Salahaddin, Malam Salahaddin Allah ba shi lafiya, sun tsara wa'azin ƙasa a nan Agadas. An sanya lokaci, an yi komi, an fara shawarwari a masallacin Markas. To ka san za a wa'azin ƙasa akan tara delegation kala-kala a ba kowane ɓangare aikinsu don a haffafa aikin saboda wahalar shi. An fara wannan aikin, aka yi taro gidan Alhaji Sabi, aka kira ni cewa tun da sun rabu da mu ba za mu kama musu aiki ko guda ba a yi wa'azin ƙasa ba, mu ba su, su je can su yi wa'azinsu. Sai na ce musu a'a, wannan ba tunani ba ne ba. Na ce abin da ya kamata a je a kama musu aiki. Matuƙar da a wasu sunna ce za su yi, su kira mutane zuwa ga tauhidi, a yaƙi shirka da al'adu maras kyau, a je a kama musu. Na ce ba ku tunanin yau idan aka ce sun yi wa'azin nan akwai buƙatar ku kama, ba ku kama ba, suka yi fashali, abinsu bai kyau ba, wa aka maƙeta? Ƙungiyarsu ko da awar da ake yi? Na ce ku kalli wannan ɓangaren, ku kama a yi aiki, ba ruwanku da ƙungiyarsu. Wannan lokacin su Abu Sa'adu Suleiman na gabas da sauransu a masallacin Al-Sabi suka ce ba a kama masa. Na ce to ku shaida, ku sani ni kam zan kama musu aiki, kuma kan wanda ya zarge ni daga cikin tafiyarku. Dada sai aka yi shiru. Akwai Muhammad Tahir na Garage Abzin, sai ce ku lura da maganar mutumin gafa, kusan gaskiya ne, ashe a kama ayi aikin Allah gaba ɗaya mana, me zai hana a kama ayi aiki? Sai aka fara samun muwafaka, wasu na ce eh haka nan ne. A wannan lokacin 'yan agaji suka ce eh to in za a kama mu za mu je mu kama musu, amma ba da teni ba. Na ce kwashe tenin ku je ku kama musu aiki. Me teni? Na ce kwashe tenin ka kusa, a je dai ayi aikin kawai. A wancan lokacin muka je aka yi aikin nan tare da mu, aka kammala duk aiki. Mu muna daga cikin masu raba matallu da ɗakin masaukan baki. Kadiba sharrin ƙungiyar fa. A wancan lokacin Salahaddin ya ce to sai kaya wa'azi cikin membarin jama'a su Salaha wanda suka tsara wa'azi, su kuma suka ce bani. Kaga musiba ce ta kowane ɓangare. Ina istad, ina zamne, ana ta wa'azi. Malam Barka, Ustaz Barka, Allah ji kanshi ya gafarta mishi, ma ya rasu, shi ke gabatarwa. Salaha ya ce wallahi sai ya yi wa'azi. Ya ce da haka a kire shi kawai. Yana nan zamne sai aka kire ni. A wannan lokacin da na yi tsokaci akan Inyas, shi ma duka garin ga ya matsi aka ta hayaniya. Shi ma sai da na ji hakkom sai akan wannan matsala. To kaga kowane ɓangare akwai mi cikin zuciyarsu? Ƙungiyanci. Ƙungiyanci wanda sharri ne wallahi ba ɗan ƙarami ba. Bayan wannan ya wuce, sai al'amari na biyu, matsalar da na samu tsakankanina da malaman ƙungiya.
Idan aka ce malaman ƙungiya, Ustaz Salisu Khamis, Malam Muhammadu, Malam Babba, Alin Kano, wanda ni ne na yi ta neman su a wancan lokacin, ina ga ni kaɗai ba zai wadace aiki ba, na yi ta neman su, ku zo ku kama mai aiki. Suka zo ku suka kama mana aiki tare. To me ya kawo matsala tsakanina da su? Me ya kawo rashin jituwa? Me ya kawo yaɗa jita-jita cikin gari tsakankanin abin da ya faru da wanda bai faru ba? Abin da ya kawo wannan matsala shine makaranta. Shi yasa yana da kyau mutane su rakkaza daidai su ji, daidai nan da kyau su ji. Lokacin ina makarantar Ibn Taymiyyah, ko da na shiga ƙungiyar ma ina cikin Ibn Taymiyyah, ina karantarwa can, ina karantar da yara safe da marice, ina karantar da mata da rana, ina karantar da maza da rana. Idan ka haɗa albashi na ya haura jika 100 a wata, zai kusan jika 130 ko sama da haka. Akwai Malam Isa na makarantar Hayatul Islam, masallacin Malam Babba na Juma'a kusan ORTN, gidan radio wancan na jiha. To wannan Malam Isan da shawarar su Malam Bashir da Alhaji Sabi suka ce me zai hana a hau da manhajin karantarwa guda tsakankanin makarantar Ibn Taymiyyah da waccan makaranta ta Hayatul Islam. Muka ce to in haka ne abu ne mai alkhairi. Muka ta kawo kan Malam Isa, shi kuma Isa baya so. Kuma wannan lokacin ni ne shugaban Ihya'u. Kenan makarantar ƙarƙashin jagoranci na take. Na je na ce mishi to haƙuri za ka yi sai an yi wannan tsarin. Ya ce to ba laifi. Sai kai idan na je makarantar ma ya sa an kulle daga ciki, in dai ni ne ba a buɗe ya shigo. Ana haka wata ran na riske shi, na ce mishi tsarin nan kai haƙuri a yi shi. A tsara komi da komi, tsarin makaranta, albashin makaranta da makamantansu. Da ya ga abun bai mishi ba sai shi a wannan lokacin sai ce mana ka zo rana kaza kawai mu fara aiki, lahiya launi ba matsala. To kuma ƙarshe ma abin da ya sa muka yi haka, har da wasu tabi'u da ake tuhumar shi da su, wanda Allah shi ya san mafi ingancin zance, abin ya tabbata ko bai tabbata. Amma akwai mutane da dama wanda suka ce yana yin wannan abubuwan ko masu muni ne. Da na je ranar da ya mana alƙawali, ina zuwa sai sa yara duka suka tai suka ƙyale. A ƙarshe kuma muka sake ɗaukar wani alƙawali da shi mu zo mu kawo gyaran. Radda za mu zauwa sai zanga-zanga. Ya haɗa yaran makaranta gaba ɗaya suka fita daga cikin makaranta suka tahiyarsu. Sun bar makaranta yanzu ba kowa cikinta. Ya je ya kama wani gida ya shiga cikin na koyarwa. Yanzu ni da na zo na zan sanadiyar waga makarantar ta watse. Tunda sanadiyar da ya bar wurin ko? Da irin shawarar da ake so a yi, da tsarin da ake so a kawo. Ya tahiyar shi. To yanzu ya tafi ya bar wurin. Ya bar yaran da ba su wuci yara sha wani abu ba. Yana da kyau in koma Ibn Taymiyyah? Ku ba na amsa. Dole zan zama na nan da daɗi ko ba daɗi. Tunda ni ne sanadiyya. Da ya tafi shi sai na shiga cikin ƙalubale. Dole in zamna nan. Aka kira taron gaugawa na kwamiti na gabas wanda suke gudanar da tsarin kwamitin makaranta. Suka zo suka ce tunda haka ya faru, yanzu 'ya'yanmu mu za mu maido su mu kwato su daga wurin shi, tunda 'ya'yanmu ne, kai ka zan malamin su ana. Duka a wancan lokacin 'yan kwamitin 'yan tsirarun da suka ƙilga su da hannayenka, in sun kai 10 ba su wuce 10. Sai suka tattaro yaransu suka kawo, suka ce dole ni yanzu in zamana in koya musu. Na yi tunanin to ya za a rayu kenan. Yaro 10, kuma kowane yaro a wancan lokacin jika ake biya mishi a wata, kuma duka yaran ba su wuce yaro 30 ba a wancan lokacin. Kuma yaran matakin karatunsu ba guda ba ne ba, wasu sun fi wasu, kaga baiwa a haɗe su wuri guda. Na samu Malam Huzaifa, shi ma na cikin wani hali na fatara a wancan lokacin. Yana koya Ibn Taymiyya, sai ya tafi wani wuri. A tsarin makaranta ko in ka tafi wani wuri ko makamantan haka sai a sa wani a madadinka, in ya zo in akwai wuri ka shiga, in babu ka jira sai an samu wuri. To shi ma yana zaman idda kenan kafin Kafin ya samu wuri, sai na ce ka zo mu tai. Na ja shi na kai shi Hayata, na ce amma akwai buguwa. Sau da yaran kaɗan ne. Ya yarda ya zamna, wahala muke yi. Kuma sai wata a biya mu. Haka na zamna cikin wannan yaran. Huzaifa daga ƙarshe ta hiya shi Durku, Allah mai faraji da fatahi. Ina ganin shi da rana ya hau mota ya Durku. Zai je can ya karantar. Ya baran da wannan yaran sai da na samu wasu mataimaka suka zamna da ni. To kai yaran da bisa kai 40 ba ko 50, jika-jika suke biya, malami uku nawa muke ɗauka a wata? Sai ku gaya mu nawa nawa kamata mu samu. Wannan kuɗin sun biya mun kuɗin motan da nake zuwa zuwa da zawa can. Kuma wannan kuɗin fa ba ta gaba ɗaya ake kawo su ba fa. Ku kun sani. Wata aka kira uwan yara, wani ya kawo nashi, wani sai an yi sati, wani ma sai kusan wata ya kusan mutuwa ya kawo nashi. Kuma in na ce, wani kuma a haƙura kamar da malaji. In na ce in ɗauki biya a karan farko, malaman da na kiro su taimaka mun sun tsaya. Yanzu ƙoƙarin nake in taushe su ta kowace dabara don kasa da wahala da ba ni iya ɗaukar ta. Haka nake rayuwa da su, abin da ya samu ina gaban su nake, kun ga abin da ya samu, amshi kaza, amshi kaza, amshi kaza. Haka muke taya da su sannu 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 sannu, muna haƙuri. Yaran suka kai fiye da 50, suna ƙaruwa suna ƙaruwa har suka kai fiye da 100. A wannan yanayin moto biyu aka sace mini. Aka sace moto na farko, na biyu Ustaz Ahmad muna tare da shi, wanda akwai wani abu tsakankaninmu da shi na karɓin wutan shi ya bani shi kusan arhai sai da mushi kamar ya bani shi mai kyauta zaca. Na je na ɗan gyaggyara shi, da shi nake ta ina dawowa. Shi ma dai aka sace. Za mu ta haya juma'a lokacin babu Quba, Ahmad ya ce mu je masallacin Ahmayyad. Sai na ce wani ɗan agaji kawai na gan shi, saboda mu mun yi suka da ɗan agaji, kuma ɗan agaji a zahiri mutumin kirki ne, ana amintuwa da shi saboda dukiyar mutane hannunsa suke. Sai na kiro shi na ce da Allah ga moto na, je ka da shin kaji Darul Qur'an kile shi, mun je juma'a muna rige ku dawowa zan zo in karɓi moto. Na ce to ba matsala. Ya karɓi mota ya tai da shi. An taso daga juma'a muka je can Darul Qur'an, ina moto? Sai ce yana can. Ce je ɗauko shi. Yana ɗan kewa kewa sai zo ce mana motar nan fa. Sai na ce kawai babu shi, babu shi, babu shi. Sai na ce to shikenan, Allah mayar na tahiyat. A haka nake tafiya makarantar nan, ina biyan kaba kaba yana kai ni, wani bi in dawo da kafa. Haka na rayu. Ƙungiya ba ta taɓa zama ba ta ce kai mutumin nan na cikin matsala, menene mafita? Kuma ya kamata a samu mafita. Kuma ni ban taɓa zuwa na gaya musu na ce ku neman mafita ba, saboda ba sai an gaya musu ba, in ya kamata a yi a yi ne. Haka na rayu, haka na rayu. Kuma wani abun mamaki, a makarantar Ihya'u da wuya ka samu mutumin da yake biya ma 'ya'yan shi dukansu kuɗin makaranta. Din mai yaro 10, watakila shidda ko biyar ne zai biya ma, sauran kawai bonus ne. Shi yasa sai ka isko aji cike kai zaton da ana biya musu, wallahi ba a biya musu. Kuma na ba tare da togaciya ba, in ba Allah wanda Allah ya marhama ba, da masu halinsu da marasa halinsu duka haka suke. Duk 'yan kwamitin da na zamna da su ba mai biya makarantar ɗiyan makarantar shi duka gaba ɗaya babu. Amma haka ne haƙuri da su na zamna. Muna cikin wannan yanayin sai sakatare Awwal ɗan agaji na zo kama mana cikin makaranta, muna tafiya tare. Makaranta ta ƙara bunƙasa, na kiro wani Abu Tayyib daga Yamai, na ce ya zo. Ya ce mana sai na ga mashi albashi na za a nawa za a bashi. Na yi ta tunani, na ce zo an bashi jikka 80 a wata. Wanda makarantar aka haɗa albashin shi da sauran albashi, ni dai dama ban kaddara ma kaina ga abin da zan samu, saboda wahala ce. Na kiro shi saboda mai makarantar da ta ci gaba. Ya zo kuma muka yi tafi a haka. To wannan sakatare Awwal sai ciwon hasada ya shige shi, yake ganin kuɗi nake samu cikin makarantar nan. Da gangan wata ran sai na ce mishi ya zo a yi lissafin 'yan makaranta duka. Dan uwawa bai sani ba, sai ka ƙara bugar da shi. Yasa aka yi lissafi tururu, yaro sun kai 300. Jikka biyu so 300 nawa kenan? 600. Na ce to kaga adadin? Ya ce. Na ce to ku kama. Sai na ƙyale shi kuma na ƙi mai bayani, saboda ina ganin abin da yake yi. Sai su zo su yi shawara da shi da malam babba, Da makamantansu a shagon Malam Babba akan cewa dole a samu mataki, a samu makaranta tsari, saboda yana kenan yana samun kuɗi. Ya jama'a, menene ya same ku? Da da ake wahala, don bai ku wannan tsarin ba, in dai akwai hankali da tunani? Duk da haka na ƙyale su. Wannan adadin da suke tunanin yana biya, akan haka aka yi taro gidan Alhaji Sabi, a kawo tsarin 'yan makaranta duka da liskinsu. Daga cikin tsarin suka zaɓi mutanen da za su yi haka, kuma wasu ma ni na kasa a matsayin malamai a makaranta. Akwai wani yaro Sadis, suka ce kai ka sa ka je ka lissafa mana 'yan makaranta duka. Akwai Abdullahi Discotheque, shi ma aka ce za a ba shi wannan muhimma. Ya je sami ne ce shi an sa shi daga cikin masu lissafin makaranta. Ce baka da matsala, kawai ka je ka aikinka, wanda suka turo ka ka masa aikinsa kawai. Ya ce a shakku yake, na ce je ka yi kayanka. Fi nihaya dai bai yi ba. Muka yi ta sa'in sa da su, muka yi ta sa'in sa da su. Wata ran suka kira ni, Alhaji Sabi, suka ce in kawo musu liskin makaranta duka, da masu biyan da wanda ba sa biyan duka. Ni kuma na rubuce musu duka, masu biyan ga su, wanda ba sa biyan ga su, masu ƙaramin ƙarfi ga su, ga masu rauni, komai da lambobinsa na je na kai mishi. Ya ce Alhaji Saminu Ali ya ce a kai mishi, zai iya yin wani abu shi. To haɗiyan Alhaji Saminu na sa mishi ga sanan wanda ba su biya. Alhaji Sabi ya ce mani to, na ce eh, na yi haka ne don ka nuna mishi shi ma. Ga sanan su ma, ga adadin da yake biya ma, ga adadin da baya biya musu. Shi yasa na ce muku kwamitin su mafi yawa ba su biya yaran su duka, ko da ku suna da hali. An gane ko? Kuma ga mu da nake gefa dan ya zama to haƙiƙa ne, ba wai dan cin mutunci ko zarafi ba wallahi. Abin da na sani nake gai dan mu kai ga halli, mutane su san me ke faruwa, saɓanin irin ƙarerayin da ake yaɗawa. Da aka yi haka aka kai ma Alhaji, su kuma malamai suka ce za su yi kwamiti su zamna. Har ga Allah ni ban yi zaton Alhaji Sabe yana daga cikin wanda ke tsara kwamiti daga ƙasa, ban sani ba. Saboda ba ni zaton yayi haka. Suka yi tsari, ka ce in ka takardun makaranta na, in yi kaza, in yi kaza, kuma suna yin shawara ba tare da ni ba. A ƙarshe an yi ƙuba, an gina ƙuba, an yi aji uku a cikin ƙuba. Aka ce a buɗe, kwamitin malamai suka ce ba za a buɗe ba sai ƙungiya ta yi idara. Sai ni kuma nake ganin cewa a buɗe, watakila 'yan unguwa suna buƙatar makaranta. Wasu sai sun ƙetare kwalta, 'yan Ibn Taimiyya ne, uwayensu ba sa son haka, watakila aka buɗa za su iya tsayar da suna. Wani bi ma in aka hawwalo da aka buɗa ta suka yarda, muka yi zama da ni da Alin Kano, Malam Babba, Alhaji Sabi, Alhaji Kolo, akan cewa ku yi haƙuri a buɗe makarantar nan ko ba a yi idara ba. Sannu sannu dai ana lalaba har aka ciyo kan, suka ce to shikenan a buɗe. To kahin a buɗe ta, can makarantar Hayatu nike tsare-tsaren makarantar ya kamata ta kasance. Na shaida ma Malam Babba, na shaida ma Alin Kano, na shaida ma Ustaz Salisu. Mai samun dama zuwa shine Ustaz Salisu galibi. Shi yana zuwa mu yi tsare-tsare sunanta da kominta da tsare-tsarenta duk mafi yawa tare da shi mukai. Aka zauro buɗawa, aka buɗa. Da za a buɗa ta nace musu to makaranta ta ƙungiya ce, kuma ku malaman ƙungiya ne, ba wanda ya cancanta ya tafiyar da wannan makaranta sai wa? Malaman ƙungiya. Da haka ku zo ku kama ai aiki. Malam Ali ya bado uzuri, ya ce shi yana tare da Ibn Taymiyyah shekara da shekaru, kuma babu abin da ke tsakaninsa da shi sai alkhairi, don haka bai iya baro makarantar Faruk ya zo ya kama Quba. Ustaz Salisu ya ce shi ma bai iyawa, Malam Babba ma bai iyawa. Ƙarshe dai ma Ustaz Salisu ya bayyana cewa bai iya baro inda yake da garanti ya zo inda babu garanti. Na ce to ai haka na rayu Hayatul Islam. Sai ce to yadda kai kai ni ban iya, kuma ban zarge shi ba. Ya ce to shikenan. Lokacin akwai Alkasim da Musa, na samo Musa ya fara, daga baya Alkasim ya kama mashi. Na ce ku yi haƙuri, ku ta da ita a hankali, wata rana za ta bunƙasa. Haka suka yi ta yi, abinda aka samu su kasa, ana kasafawa, abinda aka samu ana ban su, har makarantar nan ta bunƙasa ta tara yara. Lokacin da ta tara yara, sai idanun wasu daga cikin 'yan ƙungiya Da wasu daga cikin malaman ƙungiya, sai ya dawo kan makaranta. Yanzu kam ni ina samun amfani, ya za ya ɗauki mataki akan haka? Zama biyu aka yi. Mai zama na farko, wanda duk wanda ke tsara hakan, Awwal sekretar, Malam Babba da su Salisu, kuma malamai dai. Muka yi zama a can Ƙuba akan cewa a ba kowa aikin shi. Na rage muku zance kafin min zaman nan. Sun zo sun same ni, muka yi zama na musamman da ni da Malam Babba da Malam Ali da Salisu Ustaz akan cewa ya za a tsara makarantar Ƙuba wurin biyan albashi. Na ce musu yana na yadda yake. Suka ce to dole su ma a musu albashi. Na ce to kenan sai ka zo ka karanta. Suka ce ba su iya barorinsu, kawai dai a musu albashi. Na ce to ni kam abba zan muku albashi matuƙar ba ku zo kuka zauna kuka karantar a cikinta. In ka gana muku albashi, kun zo kun zauna cikinta. Alin Kano ya ce musu gaskiya batun ku ce a muku albashi ba daidai ba ne. Yaushe za a muku albashi alhalin makaranta ba ta da ƙarhin da za ta iya ɗauka ko ta muku albashi a yanzu? Gaskiya ya ce magana albashi a matakin gana yanzu dai a bar shi. To kaga wannan magana sai ta magance matsala a wannan lokacin. To amma ba ta magance matsalar ba, saboda ana ta matsaloli daga ƙasa, makarun laili wan nahar, ana ta kai kawo, kuma duk na sani kuma ina ji na ƙyale. Aka zo aka yi zama masallaci a ba kowa aikin shi. A tsarin ƙungiya, makaranta tana ƙalƙashin kwamitin malamai. To in ko haka ne, su ya kamata a ba su jagorar makaranta. Na ce eh to, amma ai ko da za a haka, ni za a ja ni kote ne, kaga da ni za a yi dole. Ƙarshe dai wannan zaman aka tashi kan cewa sai an kawo takardu an sanar da kowa aikin shi. Aka zo aka karanto, ni ga aikina. Na daga cikin aikina aka ce bai kamata ba gaba ɗaya a sarrafa wani abu daidai da dala 1 a cikin ƙungiya sai in na sa hannu a yi shi. Ne kuma 80% cikin ayyukan da ƙungiya take aikata ban ma san su ba, bale a ce sai na sa hannu a zartar da su. Wasun ana gaya mini, wasun kuma sai na ga an yi. Mafi yawa ma sai na ga an yi. Babu dai son hannuna cikin abin da za a sayo. Amma kuma ni bin da hankali na ba, saboda ba shi ba ne nake hanki. Aka yi da wannan zama, aka sake wani zama wanda ya fi wannan girma. Sakamakon Malam Babba ya je ya gaya ma 'yan agaji da wasu daga cikin jagororin ƙungiya da tijawa cewa na hana shi ya je ya karantar a makaranta, alhalin kuma shi shine shugaban malamai. Ni kuma Allah shine shaida. Malam Babba ya tambaye ni, ce yanzu yana son ya karantar da makaranta, za mu tahiya da ƙora ne ko ina ne, naman ce ko ina ne. Na ce baka na matsala, mu dawo dai lahiya. Da muka dawo, na kai shi Hayatul Islam, na ce ga aji, wanga shine ajinka. Na sabke malamin daga wurin, yara manya ne masu hankali, sai na gama shi da su. Ya gaisa da su, ya annashuwa da su, ya ce gobe zai zo ya fara. Bai ƙara koma ba. Kuma ƙarshe ya ce na hana shi koyar. To don me za a hana shi koyar, kuma shine shugaban malamai, kuma makaranta ƙarƙashin su take? Kuma ba gaskiya ba ne. Ni ban san ya gaya ma wasu 'yan agaji ba da ƙungiya haka. Aka zo aka yi taro, aka yi ta gayan maganganu, kuma shi aka ba ya buɗe taron. Ya aka yi kama mai komi komi ƙarƙashin ka yake, ya gaya maganganu irin sarran su masu zafi a kaina, har da wasu 'yan kasuwa aka kiro, wanda kaga da an tashi zancen za a ɗan cikin kasuwa ne. Na ji ciwo, kuma wallahi ina da abun faɗa mai zafi da wanda ba wanda zai iya ƙareta ni akai, kuma in na gaye su abun kumiya ne a gare shi, shi har rayuwar shi ta ƙare. Amma wallahi ban faɗa ba, na yi shiru na ƙyale sai da ya gama surutun shi da ban ce komai ba. Abin da na ce musu, jama'a, wagga tahiyya ba ni iyata, na jahilci tsarin ƙungiya tsakanina da Allah. Na ce amma ni wanda nake gani a ɗauka a wannan lokacin, a ɗauki Alin Kano, shi zai iya tafiyar da su, saboda mutum ne adali, bai cin dukiyar kowa. Ya ce ku ɗauke shi, amma ni kam a yadda nake ban iya tsarin ƙungiya, matsala za a samu. Aka zo aka yi ta lallashi dai, iya haƙuri zamna. Goban shi da aka zo taro sai na ce kai Malam Babba, ban kiro ka na baka aji ba?
Tunda na baka aji a ranar ka ƙara koma yau kusan shekara ko abin da ya kama da haka. Ya yi shiru. A wannan lokacin dattijawan da 'yan agajin da suka ɗarme mashin gidi suke mun fitana suka ji wannan magana. Bayan an watse daga taro, su 'yan agajin suka iske ni cikin idara. Na daga cikinsu Sama'ila Kwansaye, Ila Disfila, ya iske ni cikin idara ce, dan Allah malam ka yafe mini. Me ke faruwa? Ce gashi gashi abin da ya gaya mana. Na ce karka damu, amma kafin dama ku hukunci akan abu ya kamata ku san shi. Wannan ta wuce. Ƙarshe sai abin ya ƙara faɗaɗa kan matsalan makaranta. Ake ta kai kawo, ana yaɗa zance cikin mutane, wane kuɗi yake ci, wane kaza yake samu. Ni kuma nake ganin cewa dan me za a ce na ci kuɗi? Kai ƙaddara ma na ci kuɗi, kuɗin wane ce? Makaranta ni na tsara ta, babu ɗaya daga cikin malaman ƙungiya cikin makarantar, babu. Wasu daga Najeriya na gayyato su, na samo su, wasu kuma 'yan nan ne, na ce ku zo ku karantar. Abin da aka samu in biya su, da abin da bayan an biya su, abin da na iske in ce di ba ni in je in buƙata ta. To suna ganin cin kuɗi nake, na ce to shikenan. Aka zo aka sake wani babban taro, aka kiro dattijawa da 'yan kasuwa da wani wane ne. To wannan taron kafin ya faru sai da na samu matsala da 'yan agaji. Su kuma 'yan agaji me suke kallo na? Na raina su, na ɗauke su kawai su ba su da aiki, kawai sai agaji, gyaran lasifika, gyaran wa'azi. Yau me aikin ku? Ku gaya mani me ya fi haka? Kuma wannan ba alkhairi ba ne ba. A na raina su da makamantansu. To suna da wani kes nasu bayan kesoshin masallaci da ake neman taimako da shi, akwai nasu ɗaya na 'yan agaji ne. To sai su riƙa zuwa da shi ana sa mai kuɗi ciki in ai neman taimako, kuma kuɗin nan ba za su sa su cikin kes na gaba ɗaya ba a kai wa Alhaji Kolo Trezore, sai su bar su cikin kes ɗin agaji. Sai na ce musu diba 'yan agaji, in aka ka taimako da ba a yi magana ba, kawai shiru aka yi, mutum ya zo ya nasa, ba na ganin matsala ne, kuma aikin alkhairi kuke yi na ci gaban tafiya aiki, ku je ku je aiki da su. Amma idan aka ce a ka taimako don marayu, ko a ka taimako don gidan rediyo, ko a ka taimako wani mutum ya shiga wani halin da yake so a tallafa mishi, idan aka yi haka, to in aka sa ma keskin ku kuɗi, kar ku tafi da su, saboda mutane sun sa ne duba gami wannan taimakon da aka nema. Kenan kuɗin nan gaba ɗaya a kai ma wannan mutanen su. In gidan radiyo ne, gaba ɗaya a ba da su gidan radiyo. In wani taimako na yin kunu ne ko marayu, gaba ɗaya a ba da su, saboda mutane sun sa ne don me? Don wannan aikin. Sai muka fara samun matsala da yan agaji. Ina son in shiga gaba gaba cikin harkarsu. Wata rana an nemi taimako da sunan agaji ne ko da sunan kunu ne da ƙungiya ce, kunu ne ko gidan radio ko mara masani ba. Sai aka sa kuɗi cikin keskinsu. Ni na zama sun an wuce wurin sun bari. Sai na isko ɗaya daga cikin wanda ke kai masu kuɗin ya fashe yana ƙilga. Sai na ce na menene? Sai ce na neman taimako ne da aka kuma wanga keskin agaji ne. Na ce wannan kuɗin gaba ɗaya ba da su a kai sai inda aka yi neman taimako. Sai ce ai shi jagoran shi haka ya ce. Kaga da ja akwai jagoran da ni in na ce ayi abu a matsayin shugaban ƙungiya ba za a yi ba. Sai ya zuciya ya bar kuɗin ma daga nan ya tahiye shi. Na ce a tattara su a ba da su can. Waye jagoran shi? Sala Agaji. Tak tak sai na sa waya, salamu alaikum Sala Agaji, muna lafiya. Wani abu ya faru tsakanin mu da yaron ka, na ce mishi yan aka nemi taimako da suna kaza da kaza, da Allah kuɗin nan kar a kai su can cikin keskin ku, a sa su cikin inda aka zo neman su. Da Allah haka dai nake. Sai ce ban gane ba, kai me yasa cikin komi sai ka sa bakin ka ciki, ka sa mana ido mu yan agaji, kana son ka hana mu kaza. Yace abun nan sai an yi shi. Ya gangaye maganu masu zafin da ina iya in maida mishi. Sai na shiru na ƙyale shi. Na kira Alhaji Sabi na gaya mishi, na gaya ma Alhaji Kolo, na gaya ma duk wasu wanda na gaya ma daga cikin jihohin Nijar kin ga Zandar, Tabai, Yamai, Tawa, ina ne, da na gaya masu, na ce wanga abin da ya bai dace ba, saboda ni inda ina shugabanci cikin su ba ni iya hana munkari, ba ni da wani amfani cikin su. Na ce akan haka dole a nemo halli, dole a nemo matsala, ya za a magance ga matsala. Shikenan suka ce a yi zama. Na ce ba na ganin a yi zama sai shugabannin 'yan agaji sun zo, wanda lokacin basan akwai Alhaji Aminu, adalin mutum ne, Allah saka mai da alkhairi.
Akwai Abu Sa'adu Suleiman tare da su yake shi ma. Na ce sai sun zo, saboda su ne jagororin agaji, a san wani hukunci za a ɗauka a kan Sale Agaji. Ne dai wannan abun bai yarda da shi. Cin mutunci na da yi. Shikenan. Aka yi ta jira, aka yi ta jira, aka yi ta jira har lokacin da Allah ya kawo su. To yanzu ana shirin a sami zama da yadda za a tattaunawa. To sai aka hudda ranar tattaunawa. Ashe ni wannan tattaunawa da nake tsammanin ita za a yi, wata ce za a yi, saboda a yi amfani da wannan daman ne a yi magana kan makaranta, ita ce matsalarsu. Wallahi tallahi. Shikenan. Mun zo wurin taro, an zamna, ga su Alhaji Kolo, su Alhaji Sabe, su Sale Agaji, Ila Kwansaye da makamantansu. Ashe déjà sun 'yan agaji sun tsara ga abin da suke so a ce, kuma ga wanda zai magana shine Ila Kwansaye, Ila Discipline. Abu Sa'adu Suleiman shi ma déjà sun tsara me za su faɗa. Ni na aza an zo a warware matsala ne, kuma na kyautata mun zato a matsayin manyan shugabannin agaji. An zo an zamna kenan, sai aka ce to a yi magana. In buɗe taro, na yi muƙaddima, na yi komi. Sai na ce asalin taron mu nan shine matsala tsakankanina da 'yan agaji. Sai Alhaji Sabe ce dakata, yana da magana. A'a, ba wannan matsala kaɗai ba cewa matsala tsakankaninka da agaji, matsala tsakankaninka da malaman ƙungiya, sannan matsala tsakankanin malaman ƙungiya da dattijawan ƙungiya. Na yi mamaki saboda ba a tsara za a wanga maganganun ba duka. To kenan kaga déjà an kwana da wani tsari ne wanda ni ban da labarin shi. Shikenan. Me ya faru? Na yi bayani tiryan tiryan ga abin da Sale ya mana, kuma ban ji daɗin shi. A nan gaba gaban kowa Sale ya ga maganar da yake so a kaina. Har ya ce kai macijin menene, duk wanda bai san ka za ka sare shi. Sannan kai kayi kaza, ka ga yi maganganun da yake so wanda mutane ba su, abin nan bai musu daɗi ba. Aka ce to wa zai magana da sunan 'yan agaji? Sai Ila ya ɗauka. Ila dan mahara magana ya ce kai Ustaz Sani ka mamaye komi, kai ne shugaban agaji, kai ne shugaban malamai, kuma kai ne shugaban ƙungiya. Ya gama bayanin shi, na ce ka ƙare? Na ce to me yasa ni ne shugaban agaji? Saboda lasifikoki sai ka hana mu ɗauka, amfulin mu kaza, an yi kaza, an yi kaza. Malaman ƙungiya ka yi da na ce shi diba, ni da ɗaya ba na hana 'yan agaji su ɗauki wani lasifika ko wani abin aikin masallaci. Abin da ya kaga ya sa nike hanawa ma in na hana, saboda in kun ɗauka ba ku mai dawa. Masallaci ne da ana darasi, ana huɗubar Juma'a, sauti masha Allah yana kaiwa ko ina. In suka warware aka ta yi wa'azi, wallahi ba su mai dawa. Ni da kaina nike nemowa, in an nemo wani bi ni da kaina ke hawa in gyara. So ni na san muhimmancinsu. Shi yasa wani bin suka sai in ce ba a son tawa a tai da wasu. Saboda suna ya kamata ɗan agaji gyara yake ba ɓata ba. To amma wallahi ba su mai dawa, galibi ba su mai dawa. Shi yasa nake hana wani wasu lokuta. Wani bi mikro sai mu ta nema inda yake, kuma gashi ana buƙatar shi. Sai nake hanawa. Na ce kayi magana akan ni ne shugaban ƙungiya kaza da kaza, saboda ya ce keskin ƙungiya gaba ɗaya wurinka yake kaza da kaza, kuma wallahi ba gaskiya ba ne. Ya gama zancen shi duka ya ƙare. Bayan shi Abu Sa'ad ya ɗauki magana, wanda da nike kyautata zato in ya zo shi zai magance magana Sala a matsayin shi na jagora. Farkon abin da ya ce, ce kai mu wanga taron duk ba shi ya kawo mu ba. Wai ba wai zancen an ci mutunci na ba shi ya kawo sanan wurin ba. To me ya kawo mu kenan? Sai ce makarantar nan wai me ake samu cikinta? Malamai nawa ne? Nawa aka biya musu? In an biya nawa suke yin saura? Kuma ina hilayen da muka sai na kuɗin makaranta? Na ce aiwa. Na ce to tsayan tambaye ka, kai yaron ka nawa makaranta kuma nawa kake biya musu? Ka taɓa biya ma yanka kuɗi duka? A ni ban san adadin yara. A kaka baka san adadin yaranka ba. Na ce ka sani duk ba wanda ke biya ma ɗiyanku kuɗi duka a cikin makaranta. Aka ce awa ga magana in barta. Na ce a tun da suka fare ta bani baranta. Yau duk abin da ya kamata in faɗa sai na faɗa ne ma. Wannan magana tsari ne suka yi, suka yi taro akan cewa ina cin kuɗi. Shi yasa taron namu ya jirkice, ya canza zani. Da aka yi haka, su kuma ba su san cewa ba makarantun nan biyu duka, da Alhaji Kolo da Alhaji Sabe, su suka ce Ustaz Sani, Malaman ga naka ba su son yin aiki. Ka neme su zo su zamana ai aiki, sun ƙiya, kuma sun hana ka sha'awan abin da kake so. Don haka ni da Kolo mun ce makarantun ga ƙalƙashin ka suke, mun mallaka maka su, ka yi abin da ka ga dama da su. Wagga magana sai Allah ya mun tawfiki na faɗe ta a wannan lokacin. Na ce Alhaji Sabo, ba a yi haka ba? Da ya ɗan yi alama kamar bai, na ce an yi haka, so nake yi magana. An yi haka ko ba a yi haka ba? Ya ce an yi. Kaifa Alhaji Kolo, ba a yi haka ba? An yi. To a wannan lokacin sai akwai Alhaji Aminu Agaji, sai har da cewa ga magana tana da muhimmanci. Sai na ce musu, to ku kaddara a rayuwar da na sha ta wahala tun daga gabas har nan Hayatu da aka haƙo da aka buɗe. A ce ma ina samun kuɗi, ni abin zargi ne idan na ci wannan kuɗin? Na ce tambaya nake so nake ku bani amsa. Malam Babba ya ɗaga ya ce kai abin zargi ne. Wani shi ma ya ɗaga ya ce kai ma kai abin zargi ne. Dama su Sala Agaji ka bar zance. Muka kawo wurin Ila Disfila, na ce ni abin zargi ne? Ce eh, kai abin zargi ne. Na ce kai Alhaji Aminu? Alhaji Aminu ce to ya ne aka yi? Ya ce to yana ganin shi ma in dai haka ne kusan ya yiwu a ce abin zargi ne. Shi ne ya ga magana mai yadda dama dama. To a wannan lokacin Alhaji Alin Kano shi ya ga wata magana da ta yanke hanzarin zaman gaba ɗaya. Sai ce jama'a, in muka ce haka, in ji Alin Kano, ba mu mushi adalci ba. Da za a buɗe makarantar ga ya kira ni, ya kira Malam Babba, ya kira Salisu, ya ce ku zo mu kama mu yi aiki, muka ƙiya. To don me kuma za mu zarge shi? Wallahi wagga magana ita ta yi maganin wannan zaman da taron da aka yi gaba ɗaya. Sai aka tashi aka watse. Bayan an watse fa, ai kaga maganar da Aliyu ko? Da wannan maganar da Sala yayi, daga baya aka yi ta mai faɗa abin da bai dace ba, abin da bai kamata ba. Alhaji Sabo ma ya fusata akan maganganun da yi. Bayan shi ina cikin masallaci bayan sallar magariba, sai ga Sala Agaji da Muhammadu Agaji suka isko ni cikin biro. Ustaz, dan Allah abin da ya faru a yahe mana. Ni kuma suna shigowa da na gani sai na danna ɗauka. Wallahi a yahe mana, abin da ya faru kuskure ne, ba mu san abin da ke kasa kaza da kaza. Na ce ba matsala, amma na ce kahin ku yi abu ku san ya abin yake. Sai na ce ba ku ji maganar da Alin Kano ya yi ba? Su bin na suka ce mana wallahi da ka san abin da suka gaya mana bayan an tara, an watse taron, da ba ka yi amfani da wannan magana ba. Ce mana suka yi abin da kuka yi yayi, kuma ku ci gaba da mishi haka. Ku ci gaba da cin mutunci na kenan. Abin da kuma kuka yi yayi. Bayan wai wannan magana da Ali yayi, suka ce inda na san abin da suka faɗa musu bayan an tashi daga watsan taron, da ban yi amfani da wannan magana. Ce haka ya faru, kuma ina ɗauka. Har suka fita. Da na je makaranta, Alhaji Aminu Agaji ya iske ni. Muna fira da shi, na ɗauko mishi labarin komai, har wanga magana da Sala Agaji ya gaya mini. Ya ce ya ji makamanciyarta da kunnen shi, kuma ya san abin da aka yi ba gaskiya ba ne. Sai ya ce mana, Ustaz, don haka ni ba zan shiga wannan kwamitin da aka tsara ba, kuma ba zan ba da shawara a yi shi ba. A wannan lokacin sai na gano ashe an tsara mi? An tsara mi? Kwamiti. Kuma Alhaji Sabe shine jagora wurin tsara wannan kwamitin, amma a fuska bai nuna mana haka. Ya ce mana ba gaskiya ba ne. Na ce saboda me? Ya ce ai ka gaya mu, ka gai cikin taron cewa, na ce mishi baka ji na ce ba, Alhaji Sabe da Alhaji Kolo, ba ku kuka ce makaranta in je in yi abin da na ga dama cikin ta ba, mallaki na ce in je in yi abin da nake so ciki ba? Sai ce wannan magana ta sa ya la'akari, ya ce ba zai yi kwamitin nan ba. Kenan kaga shi bai san da wagga magana, wataƙila ce mishi aka yi na mamaye komai, ina abin da na ga dama. Sai ya ce to tun da haka ne bai shiga kwamitin, kuma ba zai ba da shawara a yi shi ba. Shikenan. Zagon ƙasa, abubuwa kullum fitintunu. Alhaji Sabe da kanshi yake na yake so ya tsara kwamiti, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya fita nan, yana kiran Yamai, yaya ya kamata a samu makaranta tsari. Ka san me suke son zamanto? Me suke son in kasance? In kasance makarantar da ni na tsara ta, na kawo malamai, nake koyarwa da tsari da komi, a matsayinsu su na 'yan kasuwa da harkokin da suke a so suke su mai da makaranta a matsayin shagonsu, ni ina musu tsaranta. Abin da aka samu ina kai musu, suna biya na daga ciki. Kai ka ce iliminsu ne ake sarrafa wurin tafiyar da makaranta. Kai ka ce malaman ƙungiya ne suke tafiyar da makaranta.
Ya yi ta kai kawo, ya yi ta kai kawo, sai da ya samu wata takarda Yamai, saboda babu tsarin kam, wallahi babu. Na kira Yamai, ya tsarin ku na makarantun ne suke, don in samu lafiyar matsalolin ga. Suka ce mu tsarin mu kawai koyawa ne ake, malamai su koya su, abin da aka samu su raba su yi amfani da shi. Na kira Tawa, na kira Maraɗi, suka ce haka kuma su ma haka ne, ba su da wani tsari, kuma makarantun ne ba ƙarƙashin ƙungiya suke ba. Bi ma'ana ba hannun ƙungiya suke ba, su suke biyan wanda suka ga dama. Alhaji Sabe ta kai kawo, sai da ya samu wata takarda daga Yamai. Wannan takarda abin da ke cikinta, wata lakwal ce ta Ihya Sunna da ke hannun ko wata ƙungiya ce da aka rabu da ita. Ƙarshe sai suka samu kayansu suka amso ta. Da suka amso ta, lakwal ce privé da ake biya, sai suka yi tsarin biya da su da malamansu ga yadda za a biya malamai, suka masa biya mai kyau. Sai ya amso ta a matsayin mi, ya yi amfani da ita wurin doka ce ta amfani na makarantun nan da ke ƙarƙashin mi, ƙungiya. Ya turo min takarda, ya ce a je in karanta in ga abin da ke cikinta. Na amshi takarda, na je na karanta, aka karanta mun, aka baya, aka ce wata lakwal ce aka amshe. Kenan na sha amshe lakwal, ba na fahimta komai ciki. Amma yanzu ta shigo hannu, na ce to alhamdulillah tunda ta shigo hannu kenan. Ashe wannan takardar makirci ne a gare ni. Daga baya sai na kira Alhaji Sabi, na ce wannan takardar na karanta ta, dai abin da na fahimta wata lakwal ce da tana hannun wasu, ku amso kayan ku. Yanzu ta dawo hannun Ihya'u, ana gudanar da ita yadda ya kamata, ana karatu, yara na biya, ana biyan malaman da ke cikinta. Sai ce mani to, na ce menene ke ciki? Sai ce an ga ka fahimce ta? Na ce inda abin da karanta min kenan. Sai ce to tsari ne ake so a kawo na makaranta. Na ce aha. Ya ce tsari ne za a sa makaranta. Sai na ƙyale shi. Kuma wanga aikin da yake yi, wallahi sani na dai, Alhaji Kolo bai sani ba, babu wanda ya sani sai shi da wanda suke kulle-kullen gabas. Shikenan. Na kira Alhaji Sidi Babarbare. Ya ce mishi ga abin da Alhaji Sabi ya ce, sai ce kai, gobe ka kira taro. Ya ce Alhaji fa bai iya zartar da wani abu shi kaɗai, ya ce abin da kenan, ya ce in ma akwai abin da ake so a tsara, sai an yi zama, an yi kira kwangare a tsara, in ma abin da za a zartawa haka ake zartawa, a ce wani shi kaɗai bai sai wannan tsara. Shikenan na kira taro. Muka haɗu masallacin bakin kasuwa, masallacin Ali. Muna zama akan aka Alhaji Sidi ya karanta wannan takarda, yana kammala takarda, farko wanda ya fara magana Alhaji Sabe ne. Saboda ya fahimci cewa abin nan da yake fa kuskure ne. Da ma daga bakin sai ya ce abin da nake so in gaya muku, wannan mutumin yana nihin ni malamai so suke su hana shi aiki. Sun ƙi su karantar, ba su karantarwa, ya kira su su yi sun ƙiya, amma ƙarshe so suke su hana shi aiki, don haka ni abin da nake so a bar shi aikin shi. Kaga kenan ya roshe maganar mi ta jiya da ya tsara, saboda wada'in bai ba shi damar yayi wannan magana. Sai Sidi ya ce abin da nake so da ku, mu ƙungiya mun gina makarantu ne, duk wanda ya iya raya su ya je ya raya su. Hadafinmu dai kawai a tarbiyyantar da 'ya'yan musulmi su karanci addini da sunna. Amma ba wai mu sa ta ƙarƙashin mu ba, mu tara kuɗi da ita mu riƙa, a'a, wanda ya iya je. Alhaji Sabe ce to daga yau ku sani ƙungiya ba ta hannun makaranta, wai makaranta ba ta ƙarƙashin ƙungiya. Ai kaga shi ya faɗi da bakin shi ko? Shi ya faɗi. Alhaji Sidi sai ce mana to, kai Malam Sani kana da wani kuskure. Sai Alhaji Sabe ce eh, ga yi wannan kuskuren nashi. Ya ce kuskuren shi shine shugaban ƙungiya. Tunda wa'anga ya gano hadafinsu da matsalolinsu, ya kamata ya tsaida su aiki. Doka ta ba da a tsaida su aiki wata shida shida zuwa shekara. Alhaji Sabe ce saboda mami, ya ce saboda ya ji da kunnuwan shi, 'yan agaji da malamai sun haɗe mini kai, sun hana ni shakat. Kuma taron nan da muka yi ma akan kawo gyara, ya ji malamai sun ce ma 'yan agaji ku ci gaba da yi ma Ustaz Sani abin da kuka saba ci gaba da mishi. Ya ce saboda haka a ɗauki mataki kawai. Sai na ce musu to ba matsala. Sai na ƙi in ɗauki wannan matakin, na ce ni a tunani na fitina ne. A tsaida malamai aiki, na ce ba zan tsaida su. 'Yan agajin ma ban, amma a kiro su a musu nasiha abin da suke su bari. In suna so zo su kama makarantar na aiki, aiki tare a ba juna lahiya. Ƙarshe kai, malaman nan na same su na ce to, me kuke so a yi da makaranta? Na ce ni ina ganin wannan makarantun nan ku zo ku kama mu aiki tare, abin da ke shigowa sai mu amfana da shi gaba ɗaya. Suka ce ba za su baro inda suke ba su dawo nan. Ɗaya kenan. Na ce to ga wata shawara. Na bi su ɗaya ɗaya, Na iske Malam Ali makaranta Faruk, na ce mishi, me zai hana ƙungiya ta zamna wannan wurin a bani su haya, a ƙaddara kuɗi ni in riƙa biyan hayan su ina karantarwa? Ali ya ce eh yayi. Na zo wurin Malam Babba na gaya mishi, ya ce yayi. Salisu Ustaz suka gaya mishi, aka ce to gobe mu yi taro. Ina zawwa taro wurin suka ce sun yi shawara wannan abu ma bai yi ba. Me kuke so to? Kawai abin da muke so a ba a ƙungiya ta ɗauki makaranta kawai, kai a ɗauke ka matsayin malami, ƙungiya na biyan ka. Na ce na yarda. To ba ta gyara su saboda su suke son su yi mi? Su jagoranci makaranta ba ƙungiya ba. Fi nihaya ba a yi haka nan ba. Haka ake ta tahiya, haka ake ta tahiya. Da suka wannan yake cewa da aka bar wannan zancen, amma kuma zagon ƙasa bai fasu ba. Saboda an samu haɗin kai tsakankanin ƙungiyar agaji da ƙungiyar malamai, sun hana ni shakat. Daga ƙarshe na damu, na takuru, sai nake roƙon Allah, ya Allah ka kawo mana mafitar da za ta sa in bar ƙungiya. Dan na sha ce musu zan bari su bani haƙuri. Nake roƙon Allah, wallahi hatta shi nake daddare in karanta wannan addu'a ta sunna da Annabi ya ce in ka karanta ta buƙata ka sai an biya maka. In kai raka'a biyu za a karɓe su. Ban yi raka'a bin ba, amma na ce ya Allah, ka san matsalata da ƙungiya, ya Allah ka magance min ka sa in bar wannan ƙungiya. Wallahi tun ran nan nake jin yalwa da farin ciki game da wannan barin ƙungiya, amma ban bar ta ba. Amma ina jin daɗi dan gani na barin ta kawai zani. Na shawarci wasu da nake tare da su. Ana cikin wanga yanayin, 'yan ƙungiya ina jin bokalolinsu, 'yan agaji suna cewa su matsalarsu a cikin ƙungiya ni ne kawai. Shi yasa su kira ya mai, su gaya musu abin da suka ga dama, wanga ya kira ya mai, ya gaya abin da ya ga dama, abubuwa suka yamutse. Shi kenan yanzu da na je ya mai wurin wani wa'azin walima, sai na ga ban kira ƙungiya ba, biro gaba ɗaya national, na ce musu na je mai, sai gobe ina tahowa na kira su, radda za a wa'azin. Suka zo har na ba su dama suka yi wa'azi. Suka ce mana za su yi tournée, su yi kewaye cikin jihohin Nijar. Na ce za ku je Agadas? Suka ce a ba za mu je Agadas ba. Sai na ce to shikenan. Sai na tahowa ta. Bayan na zo garin ga, ashe an kira su za su zo Agadas, ban da labari. Sun sa ranar zawwa. Shugaban Arlit Abdulwahid shi ya kira ni. Salamu alaikum. Sassa na ce, kana da labarin 'yan Yamai za su zo? Na ce a'a. Ya ce to za su zo ran Laraba. Ka san me zai kawo su? Na ce a'a. Sai ce za su zo ne akan amshe Darul Qur'an. Aha. Wallahi tallahi Allah shine shaida. Abdulwahid ya ce to ni dai wanga zancen ba na san shi. Kaga shine shugaban jiha duka ko? Ya ce wallahi wanga zancen na amshi Darul Qur'an ba na san shi. Ba na san a tada wagga hitina. Ya ce kuma na samu labarin wani ɗan agaji ne ya kira su da nufin su zo su amshi Darul Qur'an. Ya ce in na gayi ɗan agajin ka san shi? Na ce na san shi, kaka gayi shi. Na san kuma kowa ya san shi. Shikenan. 'Yan Yamai za su zo, sai na ce to ka san wani abu, kai Abdulwahid bai kamata ka zamna Arlit ba, ka zo Agadas tun da baka so. Ni ba ni so. Alhaji Kolo baya so. Shek Awwal Arlit baya so. Na ce mu haɗa kan wannan magana a wuce ta kawai. Ya ce tabbata zai zo. Rat Talata suka zo su biyu. Da suka zo su biyu, muka yi ittifaki, na kira Alin Kano na jashi, muka tai tare da ni da Alin Kano, Abdulwahid Arlit, Malam Adamu, Alhaji Sabe, Alhaji Kolo, mu shidda. Muka yi zama, muka yi ittifaki akan cewa wannan magana ba ta 'yan Yamai bace ba. Kuma wallahi Alhaji Sabe shi ya fara magana. Ya ce wannan magana ba ta 'yan Yamai bace, zo su ce za su amshi wuri. Saboda mi? Ya ga Kano musulmi sun haɗu. Zai ce wannan magana ba ta 'yan Yamai bace ba. Don haka batun amsar makaranta, wai masallaci ma babu, basan amsar Darul Qur'an kasu yi shi. Sai muka ce mishi, dama mun riga mu ittifaki. Muka ce bai kamata a yi hakan ba. Makarantar nan in aka ce a amshe ta fitina ne. Na ce yau ko wasu musulmi wanda ba ahlus sunna ba, muna da wuri mawadatacce, suka zo suka nemi Darul Qur'an a matsayin ba mu buƙata ta, suka ce za su zo su yi aikin Allah, in muka hana musu mu abin zargi ne. Na ce bari su Salahuddin da suke wurin suka ƙarfafa. Malam Alin Kano yayi magana mai kyau shi ma. Duka muka yi ittifaki akan mi? A bar wannan zancen.
Da shugaban jiha duka na Yamai. Shikenan. Gobe da aka ce za a taro, aka yi ta zance, aka yi ta zance, aka yi ta zance, sai aka ɗauko matsala ta da malaman ƙungiya, matsala ta da 'yan agaji, da aka yi ta maimaita zance. Aka samu wannan Lawal sakatare ya ce shi abin mamaki, makaranta ta koma ga hannuna shi kaɗai, malaman ƙungiya ba san me ake ba, kaza da kaza. Sai da ida zancen shi da surutan shi duka ya ida, na ce abin da ya faɗa duka gaskiya ne. Aka yi takabbara ana taɓi. Na ɗauki ƙasƙanci, na yarda da cewa bani da gaskiya. Sai na ce to amma ku sani komai na da sababi. Malaman makarantar nan na kira su duka da za a makarantar nan duka kiyawa suka yi. To don me kuma za a yi gita da su bayan sun kiya? Ne ta dai bayani kamar wanda ya gabata. Alhaji Sabi da kanshi ya ɗauki magana, ya ce ya kira ku kuka kiya. Ya ce ku zo a mishi albashi ma ko ba ku zo ba. Duka ya kira ku ka kiya. Ya ce kuma nan muka tura kwamiti, muka sa ku tura kwamiti. Wallahi a wannan lokacin na san Alhaji Sabe yana da hannu a cikin tura kwamiti na Ihya'u tun kayan abu da ku ba. Da ban sani ba. So da an kawo matsala shi nake kama koki. Ina ganin dattijo ne babba da zai iya maganin matsalolin. Ashe daga ƙasa tare da shi ake. To, a cikin taron bayan ida matsala ta sai aka ɗauko matsalar Darul Qur'an, masallaci. Farkon magana da 'yan Yamai suka fara, Bureau National. 'Yan Agadas, mun ji labari ya iske mu zuwa Yamai cewa ba ku so a amshe Darul Qur'an. Kaga zato mai mi? Mai kyau. Labari na je musu ashe. Kenan ya za a yi? Farko wanda ya fara magana Alhaji Sabi. Ya ɗauko labari tiryan tiryan na shekarun da suka gabata. Kaza da kaza, wuri namu ne, mallakan mu ne, muna da takardu kaza a kan shi, kaza da kaza, ba su duk ya ba da labari mai tsawo. Ƙarshe suka ce, yauwa kenan abin da iske mun samun labarin cewa ba ku so ba haka nan ba ne, kuna so a amshe muku wurin. Kaga shine mataki na farko na warware mi? Ittifaƙin da muka yi jiya. Shi warware shi. Yanzu za a mi kenan? Za a amshi Darul Qur'an. Sai na ce ina da ra'ayi. Ga ra'ayinka. Na ce yanzu kuna ga ya dace amshi Darul Qur'an? Na ce yanzu ku ina ma da a ce ku rubuta cewa wurin naku ne, a mi ake cewa? A dokanci sunan wurin naku ne, mallaka ku ne. A bar su su raye wurin har abada. Na ce cikin barinsu haka, sun san wurin naku ne, ba za a yi fitina ba. Don duk wanda ya san ka mushi karamci, ba zai matsala da kai ba. Ƙarshe ma hakan yana iya sa su zamanto ɗai da ku. Wasu suka nuna ina, kamar kenan misali wani da sallah wani da samun lada. Wannan ra'ayinka ne. Na ce kuma matsala ta biyu fitina za a yi. Me kake ne da fitina za a yi? Na ce kuna rikici da su akan wurin ko ba ku yi? Suka ce suna yi. Na ce kuna tunanin kun je an yi shari'a kawai muka muku za su yi kote salim alim? Na ce wallahi sai an yi fitina don ba su yarda. To ina rana a ce kuna fitina da ku da Ahlus sunna yan ku akan wurin da kun wadatu da shi. Saka shi to mun iya bar musu masallaci amma makaranta kam sai mun amshe ta. Kaga matsalar dimi ne? Abin da ake samu. Mu musu mudir na Ihya'us Sunna. Malaman dole su kasance ƙasan shi. Kuma kaga matsala ce. Malam Ali Kano ya magana mai fa'ida nan sai ce kaddara kun amshe wurin ga yau. Malami nawa adda ko cikin makaranta Hayatul Darul Qur'an? Kusan sun kai malami 50 ko makamantan haka. Ya ce yaro wajen sama da 2000. Yau in suka watse suka fita Darul Qur'an suka bar yaran nan, ina za ku samu malaman da za su koma yaran nan karatu? Alhalin yau makarantun mu na Ahlus Sunna suna buƙatar malamai ba su wadata ba. Haka magana ce ta hankali. Sai wani ɗaga hannu, trésorier kin nasu ne mai ce mu za mu kawo muku malamai 50 daga Maraɗi. Aha. Ƙarshe dai suka nace sai an yi mi? Sai ya amshi. Akwai wata magana mai muhimmanci da suka buɗe taron da ita cewa matsalan mu da su Salaha matsala ce ta mutum da mutum, in ji Alhaji Sabi, kuma kowa ya gayi ta nan. Ba wai ta addini ba ce, saboda aƙidan mu guda. Amma ƙarshe da suka so sai sun amshe. Shugaban ƙungiya gaba ɗaya cewa ya kai muna da matsala aƙida ma da su. Kaga sun yi niyyar mi? Sun dage sai sun amshe. A wannan lokacin na kira Ali na ce mishi wanga abun ba za a yi shi da ni ba. Na kira Salisu Sazance ba a yi shi da ni ba. Na gaya musu kuma wata illar da za ta iya faruwa in an yi abin.
Daga ƙarshe sai na bar ƙungiya. Da za na barinta, sababin da ya sa in barta kuma kai tsaye, na farko wanga na amshi Darul Qur'an. Duk da da na rudu, ina daga cikin wanda suna ganin cewa amshi wurin ma kawai. A yi adalci a gai gaskiya. Ina daga cikin wanda daga baya na gano shirme ne kawai. Na jaye wannan tunanin. Na ga ni ake kira, saboda duk abin da ya faru ni ne shugaba kuma ni ake gani, kenan ni za a kira. Musan saniya aka yi an ce za ku amshi Darul Qur'an. Wasu masu iske ni can idara makarantar Quba. Na ce musu gaskiya bani da ra'ayin ga kuma ga abin da ya faru cikin taron, ga abin da na ce kuma. Na ce musu to don haka ni barin ƙungiya zani. Kuma ba zan gaya ma kowa zan bari ba sai na hau mimbari in yi bayanin me ke faruwa. Saboda in na ce na bari kafin nan ba za su bar na hau mimbari ba. Shikenan. Alhaji mai faran geme, Alhaji Abdullahi iske na can ya ce wagga matsalar bai ji daɗin ta ba, kuma a gidan shi baya nan ya ji an ce za a mishi Darul Qur'an, wace irin magana ce wagga? Ya ce fa Darul Qur'an kin ga fa mu muka gina ta. Ƴan Agaras kin ga mu muka haɗa kuɗi da haka muka gina wurin, muka sayi wurin. Dan me ƴan Yamai za zo su amshe ta? Ya ce ko hannun wa take wata ran za a zo a amshe ta indai haka ne. Dan haka ya ce shi bai da wannan tunanin, kuma ya za a yi mu yi wannan abu. Na ce mishi wallahi ba na da wanda suke wannan tsara. Na ce amma zan baka wata shawara. Je ka nemi lattijawa irin ka manya, ku je ku kira Alhaji Sabi da Kulu ku gaya musu mu ba mu yarda ba da amshi Darul Qur'an. Ya ce zai aikata. Sannan na ce mishi ni kuma mun bari na gai kuma zan bar ƙungiya. Ya ce bai kamata ka bar ta ba. Na ce wallahi zan baranta. Saboda na ga babu abin da ake so a yi. Ko da ba a kai ga makarantar Alƙur'an zan bari saboda takurawar da suke mini. Shikenan, ran Juma'a na zawa malaman makaranta na kira su. Wasu daga cikinsu masu hankali na ce musu zan bar makaranta, amma abin da nake so da ku, ku ci gaba da tsayawa cikin makaranta, kar ku bar ta. Kuma mai yiwuwa wanda za su zo su mu'amalance ku fiye da yadda nake mu'amalantar ku, amma kar ku bar makaranta. Ko na ce wallahi kar ku bar makaranta, ku tsaya ku koyar da 'ya'yan mutane addini, amma ni bari zani. Shikenan na zo bisa mimbari na yi wannan bayanin da takaitacce ake yaɗawa kowa ya san shi. Bayan na gama wannan bayanin, Alhaji Sabe kira ni ce in je in iske shi gida. Na je. Ya ce mana cikin abin da kai kai kuskure uku. Me ke faruwa? Ya ce na farko, da ka hau kan mimbari ka gai, dan mi ba za ka tara mu ba ka rubuto takarda ka ce ka jaye? Na ce to bari ka ji sababin da ya sa na hau mimbari. Na ce da ake cewa za mu amshi Darul Qur'an, kai ake gaya ma ko ni? Mutane kai wurinka suke zuwa ko wurina suke zuwa? Ya ce ani ba za su fuskance ni ba. Na ce to ni wurina ake zuwa. Kuma duk garin gace ake zana amshi Darul Qur'an. Ba mai labari, ni ne nake jin abin da nake shi. Na ce to bari in gaya maka, ni a cikin ku kusa Alhaji Sabi kamar dirafo ne da ke kaɗawa sama, ko kuma ƙasa, ni ne ake hange. Shi yasa dole in gaya ma mutane kan mimbari su san inda aka kwana. Tunda na yi na yi da ku, har tafaki muka da ku kuka kiya. To wace hanya gare nan ba gaba? Ya ce abu na biyu, ka ce ƙungiya sharri ce. Na ce a'a, abin da na ce ƙungiyanci sharri ne, kuma duk wanda ya shurari bokal kin haka ne. Ƙungiyanci sharri ne. Na ce ka je ka shurara da kyau, wacce zai je shurara da kyau. Abu na uku, menene ma? Na manta na uku. Ƙarshe dai na nemi afuwa wurin shi, ya ce to ka sani, kana nan ko ba ka nan wuri dai sai an amshe shi. Wallahi aka gaya wani. Na tashi na tafiya ta. Bayan na tafiya ta da wasu 'yan kwanakai, na zo makaranta ɗaukar mota ta, sai na ga ana taro, sai na ƙi isa wurin mota kar a yi zaton wani abu ya kawo ni, tunda na bar ƙungiya. Sai na silale na to, ina zuwa bakin kasuwar Tal sai ga kira daga Sidi. Alhaji Sidi ne ke kiran ka, shugaban Ihya'us Sunna. Na ce na'am, ina jin ka, da dama, ya ayyuka? Ce lafiya da kuma. Me ke faruwa? Sai ce mun yi taro yanzu, sallar da kake bada a wasu lokutan ka tsaida badawa. Na ce to ba matsala. Na ce ina yin darasi ranar Litinin da ran Juma'a. Ya ce shi ma ka bari. Aha, ya ce a bari da ka kawai. An tsaida ka ka bari. Na ce to ba matsala. Allah ba da sa'a. Sai na kashe waya, ya kashe waya. A wannan lokacin ba a ayyana liman ba. Ina zuwa mutane na gani na, kuma ni ba na sa in shiga. Sai na kira Usman wanga yara. Na ce abin da nake so da kai, ko ka ganni, wanda ke ja mana baki mana tafsiri, ko ka ganni shiga ba da sallah. Kar ka tsaya jira na. Ka riƙe wurin kai ta ba da sallah a wurin.
Ko ka gani ka tsaya. Kaga ya kamata da suka tsaida ni su yi mi, su ayyana mi liman a madadina, amma ba su yi ba haka. Amma makaranta ina bari aka istalanta, wanda kaga hadafin matsala kenan. To ba shi ba ne babu matsala. Ma abokan da muke tare su sun shi zafin wannan abin na cewa a tsaye da darasi. Menene na tsaye da darasi da karatun da ake dan al'umma su fa'idanta? Dan me za a ce a tsaida? Suka kikkira su, malaman suka ce duk ba mu da labari. Wai malaman ƙungiyar ba su san an tsaida ni ba, to wa tsaida ni kenan? Na ce musu to ba matsala. Makarantar suka yi ta cece ku ce abin da ake samu, suka ce miliyan 2 bayan an biya malamai. Na ce to kai wakilin makaranta da kake kula da ita, akwai wani ɗan Najeriya Imran. Na ce to musulmi ba ko kake samu? Sai ce na ina fa za a samu su. Dan duk wanda ya kalli makaranta ya dibe yawan yara ya ce 100 so kaza ya taɓi, ƙarya ce, ba zai samu daidai ba, saboda ba duka ke biya ba. Akwai 'yan marayu, akwai wanda ba su iya biya. Haka ake tafiya. Ga malamin Ibn Taymiyya na mun sha wata ya zo lokacin mana Ibn Taymiyya za a biyan mu gaba ɗaya malamai a ba su jikka 11 kuma watan azumi. Kuma ga yaran nan masu yawa kowa na gani, tun mai koyon makaranta na ya sani. Shikenan na jin ƙarairai na ana yaɗa su. Abin da ya bani haushi ban ji daɗin shi ba. Wannan sakarata ya awale ce da ya zo sai ya ce musu in na zo ko wani abu nan mance kar a bani shi sai na kira shi. Ni kuma nake tunanin komi na baro in dai sai na kira shi ba na ɗauka shi, sai dai in haƙura da shi. Kuma dama ni na yi tako da na san zan bari duk wani abin da na san na malaka na wani sai da na ɗauke kana kakaf. Abin da na san na ƙungiya ne sai na bar musu kansu duka. Malaman makarantar akwai wanda nake ba jika 120 duk wata, akwai wanda nake ba jika 80 da makamantansu 50 da kowa da yake gwargwadon aikinka da ƙwazon gwargwadon abin da kake samu. Wallahi suna kama ta. Malamin da ke ɗaukar jika 80 suka maido shi jika 50. Wancan da ke ɗaukar jika 150 shi ma aka maido shi jika 50. Haka suka mu'amalance su gaba ɗaya, suka zo suka kawo kuka. Na ce ku je ku yi haƙuri, watakila wata ran Allah zai kawo farashi. Suna son su bari in ma kama musu wani wuri ko da haya ne mu je. Na ce a'a, ku zamna ku yi haƙuri. Kaga da yana da wani mummunan hadafi sai in kwashe yara yadda Isa yi, amma ni ba shi ba ne ke gabana. Dan kar su ɗauka abin nan da suke kwaɗe ni ma shine nake tsaye a kai. Haka muka yi da su. A taƙaice da 'yan uwa, wannan shine abun da ya faru na matsaloli tsakankanina da 'yan ƙungiya. Wanda ya ji daga yau ya ji, mai yaɗa saɓanin haka ya sani, kuma duk abin da ka faɗa kai mas'uli ne gobe gaban Allah akan wannan maganar da kai. Wallahi tahiyar ƙungiya matsalolinta mutum biyu ne wanda kuka ji na ambata yanzu, su ne matsalolin ƙungiya. Ni ina matsayin shugaba a cikinta, amma wallahi suna ne kawai, mai shugabancin daban ne, amma nake haƙuri ina ƙyalewa. Wallahi ni kawai suna ne, amma mai zartarwa wani ne, kuma ba yadda zani da shi. Babban mutum ne, ba na son a ce na samu matsala da shi, amma sai ya kire ni, ba na son matsala ta faru da kai, akwai matsala tsakanin, sai in ce a zahiri babu, to a bata ni fa akwai. A taƙaice da 'yan uwa, wannan shine. Sai abu na ƙarshe da nake sa in cike da shi wanda baya da wani dogon muhimmanci shine mota da mutane suka gane da ita. Wannan mota ta kawo matsala fa, saboda an yi hasada akan ta sosai. Ba abin da mutane ba su faɗa ba, kuma ku kun sani kuna ji. Wallahi motar na wani mutum ya zo ya sai mana ita, bani da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa. An yi da sallah ya zo ya bani hannu, ya ce na so in maka bazata, amma bazata ba ta yiwa. Ni da kai na sayan maka Kia Sportage take guda biyu ga sanan park, je ka ɗauki guda in ta maka, amma ina baka shawara wannan mota ba ta yi, nan gaba za ta tsaya maka. Kuma ai kowa sai da yanzu motocin sun ɓace gaba ba a taɓa yin su. Ya ce ga shawara zan baka kuɗi a je a noma maka ƴar kwatano ka je ka sayi. A wancan lokacin ba ta wuce sabuwar ta ba awo miliyan 1 da jika 500 ko 600. Sai ce mana ga miliyan 2, a je a nemo mota. Ya ce kai sai ka hau mota. Ya ce ne ya tsibu ne ba su ci kuɗi na ba. Ya ce amma a riƙa zauwa kana koma baka da abin hawa. Ya ce wallahi sai ka hau mota. Ya bani miliyan 2. Ustaz Ahmad Ali shi kaɗai ya san wannan mutumin, kuma ya ce ka gaya ma kowa.
To kaga wanda bai sani ba sai zaton cikin tafiyar ne na sai mota. Ya ce ka a gaya ma kowa, aka je aka so wata rabkata, ya ce ba ta mini ba, ba ta yi ba. Ya ce wanda suka sayi, aka sayi wurinsu a ba su jikka 100, a ce same kuɗin a lallashe su. Ya ƙara hiddo miliyan 1 ya ba Ahmad, ya ce a je a nemo, in ta yi haka ma a zo zai biya. Ƙarshe aka samu LA. Wata ran ina zamne ya zo wucewa, na ga babban mota mafakara take wata tsaya. Sai ya shigo ya ce ni na yi mamaki mai tsaye da shago na, na ce wanga me ya kashi na? Ko da ya fito sai ya ce ni ne na ga mota ka ne na tsaya. Ce ya kamata a hau wadda ta hita ta yi sama. Ya ce wadda in kun tashi ta yawo wa'azi ko ba sai kun yi tsawon gaba neman taimako. Ƙarshe sai gane da rafkat kenan fara. Mutane suna ta wallahi wani sai fatan laye ne na sai da na sai mota. Fata dala 40, dala 20 ta sai maka mota jama'a. Ba irin magana da basu yi ba, na shiru na ƙyale su. Ƙarshe dai mota ana ta hidima da ita dai ta buga. Aka yi dubara dai aka samu wata, har aka dawo bisa Honda kin da kuka ina yau da ita. Kuma wannan mota na gaya ma wasu daga cikin su, na ce duk mota da na mallaka, in dai ba na sayi na baku ba, in dai har na mutu ta masallacin ku bace, ai aiki da tafi sabilillah. Kuma ina nan akan wanga tsarin har gobe. To kun ji takaitaccen matsala ta faru tsakankanina da yan ƙungiya. Kuma nan zan dakata, abin da na faɗa daidai Allah sa mu tare da lada, kuskure kuma Allah ya fi mana gaba ɗaya. Yawwa, akwai matsala ta hatsi da shinkafa. Wani mutum ne ba ma nan Nijar ba yake, ya turo shinkafa ya ce a kawo mana a raba ma mutane. Ya ce kai, Ustaz Sani, wannan shinkafa abin da ka ga dama ka yi da ita. Kaga akan waga magana in na cinye ta duka ya halatta. Ko ba haka ba? Wajen buhu ya kai 45 na shinkafa. Ton guda kenan da ɗawa nawa ne? Da ɗaya biyar. Wani mutum ya bugo mana nan garin yake ce ga ina hanyar Yamai ma, ya ce ga ton guda na hatsi ya kawo, ya ce a raba mu mutane. Sai na yi amfani da wannan dama, dama muna da list na uwaye masu marayu cikin gari, na ce ai ta raba musu ita. Wallahi tallahi a wannan lokacin ɗaya ban ɗauka na kai gidana ba, kuma na iya ɗaukar ta. Kayan a jima kawai 'yan agaji suka shiga bincike na, su kai su kawo, an ce an kawo abinci kaza da kaza. A wannan matsala sai da muka yi taro gida Alhaji Sabi, suka ce hatsi in aka kawo ko wani abincin da za a kawo a ƙungiya, ana rabe shi ne tsakanin 'yan agaji da malaman ƙungiya. Na ce to wallahi ba na bar shi. Na ce wanga abu in na cinye shi duka fa ya ci in yi abin da na ga dama da su. Amma ni ban kai gidana ba, kuma wanda suke nan ba san raba sun san ban kai gidana ba, kuma na iya kai ta. Akan haka sai da muka samu matsala da su wallahi. Ƙarshe motar da ake amfani da ita, Alhaji Sabi iske na makaranta ya ce abin da yake so motar nan a raba mai janta da ita. Me ya matsala ce? Saboda ya mishi izgili da ita. Za a taya daji zai janta, sai ce min dama ta ɓace ce can daji. Ya ce gashi za a taya daji, sai da ce wani ka lallaba da motar nan a hankali. Ya ce gaba na ya cin taya. Ya ce to ya gaskiya bai kyauta ba. Ya ce abin da nake so da shi a raba shi da ita. Na ce to ba matsala, a raba shi da ita. Na ce ka sani motar nan fa na kata ne kawai dan a raba abinci da ita. Shi yasa kawai na kama. In ba dan haka ba, 'yan agaji sun ƙi su bari a bar ta nan, gani suke wani amfani muke da ita. Aka ɗauke ta ana kai ta wani wuri. Ƙarshe ce wannan mota in dai wani aiki ne za a cin gari ka ƙara yin aiki da ita. Mu ɗauki namu mi ko mu ɗauki haya. Haka ya ce mani. Na ce an wuce wa. Haka aje wannan mota. To wannan shine a taƙaice dai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sai taliki da Malam Usman zai. Kuma daga nan kai taliki. Hayya.
Mece?
Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu ikon taruwa a wannan masallaci domin gudanar da wannan Bayani wanda ko shakka babu yana da mahimmanci. Bayani ne wanda wani zai kasa fahimta shi, ya ga kamar an ci zarafin shi ko an ci mutuncin shi ko kuma makamantan haka nan. Wanda ya ga haka nan, Allah ba shi hankuri. Amma bayani ne mai mahimmanci wanda dole sai an yi shi, saboda mutane suna cikin rudani wanda ya kamata a ce an musu bayani game da wannan rudanin nan. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauki Malam Sani ko kuma ni ko Malam Bashir da ya tsere darussan shi daga Quba cewa wani isgilanci ne muke nunawa, cewa wani isgilanci ne ya taso muna yin kaza Quba, mun bari, mun bari, mun bari, alhalin a haƙiƙa ba bari muka ba, hana mu kai. Akwai wanda lokacin da aka hana Malam Sani ya yi huɗuba, ya yi wa'azi, har durus inda yake aka tsaida shi, Malam Bashir ya tuntuɓi wasu daga cikin masu faɗa a cikin ƙungiya, sai suka ce a'a, shi Malam Bashir ban da shi, Sani shine aka hana. Kenan idan ya zamanto Sani da yake shine shugabansu sun ce mishi ko sallah azhar da asar kai ƙara badawa, duk malamin da yake ya san ciyan kanshi ba zai zamana ba, saboda in ya zamanto wanda yake shine shugaba, shugabansu sun mishi haka, kowa za su iya mishi haka nan. Saboda haka nan ko ba a ce an hana mutum ba, an hana ne. Saboda haka nan har cikin satin ga mutane sukan tare musu ce wayya aka yi mun jaye, cewa ake mun jaye, to ba jaye muka yi ba, ture mu aka yi. Ya uwa, wa'anga wanda suke wa'anga abubuwan duka a mu'amalar mu ta yau da gobe muna mutunta su, kuma har yanzu in mun gamu da su za mu zuwa mu gaida su, ko mu ɗaga musu hannu, ko mu yi sallama mu gaida su, a matsayin har yanzu ba za mu iya cewa maƙiyanmu ba ne ƙiyayya ta kwata-kwata. A'a, laihi ne ko kuskure ne ko menene, duk abin da mutum da ya kawo wajibinka ne. Ko mutum yana cewa shi ahli sunna ne ko yana cewa shi kaza ne, in yayi ba daidai ba ka ce mishi yayi ba daidai ba. Wannan shine abin da muke. Ya ƴan uwa, wannan muhadara da Malam Sani mai taken matsalata da ƴan ƙungiya. Kun san menene matsalar Malam Sani da ƴan ƙungiya? Ba ma Malam Sani ba, har sauran malamai ma, kun san me matsalar su da ƴan ƙungiya? Matsalar su shine akwai wata mas'ala mai mahimmanci wadda asali ce daga cikin usulu ahli sunna wal jama'a, asali ne daga cikin asalai na aqida, wadda ko ya zamanto ba su fahimce ta ba ko kuma son ransu ya hana su su yi aiki da ita yadda ya kamata. Ita ce mas'ala alwala wal bara. A cikin mutum, wani mutane ne ya kamata a ce ka jibance su, ka so su, kana cakuduwa da su, kana taimakon su in suka tashi yin abu, kana ɗauka su su ne naka? Wani mutane ne kuma ya kamata a ce ka aza ƙiyayyarka da su? Ya uwa, wannan matsala matsala ce mai mahimmanci. Wa za ka so a cikin mutane, wa za ka ƙi, wa za ka cewa naka ne, wa za ka cewa ba naka ba ne? Matsala ce wadda asali ne babba daga cikin asalai na imani. Sharaɗi ne na cikar imanin mutum ya zamanto ya kiyaye wannan matsala ta alwala wal bara. Matsala ce mai mahimmanci wadda hadithin Anas dan Malik ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu abubuwa guda uku, duk wanda aka samu wannan abubuwan a cikin shi to ya samu daɗin imani. Abu na farko shine mutum ya zamanto ya fi son Allah da manzon shi fiye da kowa. Abu na biyu, mutum ya zamanto ya so mutum ba don komi bai so shi, ya so shi ne saboda Allah subhanahu wataala, ba don yana ɗan ƙungiyarka ba. Duk wanda za ka so ko ka jibance shi ko kuma ka wanga, ka auna shi da gwalgwadon yadda yake kiyaye dokokin Allah, gwalgwadon yadda ke kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ya ce shi dan ƙungiyar ka ne ko bai ce shi dan ƙungiyar, ko ya ce yana cikin tare da kai ko bai tare da kai. Abu na uku shine mutum ya rinka kyamar ya koma a cikin kafirci kamar yadda ke kyamar a jefa shi a cikin wuta. Shi yasa Sheikh Al-Fawzan rahimahullah a cikin littafin shi Alwala wal Bara ya kawo kakkasuwar mutane Game da alwala'u da alwala'u wal bara, ya ce daga cikin mutane akwai wanda wajibin mutum ne ya zamanto ya so su soyayya, tsantsar soyayya wadda babu kiyayya ko guda a cikinta. Su wane ne? Yace wa humul mu'minuna al-khullas min al-anbiya was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, har zuwa ƙarshe. Su ne annabawa, mummunai wanda suke tsantsar mummunai, daga su ne farkon su annabawa, siddiƙai, shahidai da dukkanin salihan bayu. Wajibin kowane musulmi ne, duk mutumin da yake salihin bawa ne a shari'ance, baka da wata hujja kan shi cewa ya saki wata, ya baka da wata hujja kan shi cewa wannan mutum ya saki tafarkin manzan Allah ko kuma ya aikata wani abu wanda ya cancanci a nuna mishi wani abu na kiyayya. To a matsayinka na musulmi, wajibinka ne ya zamanto wannan mutum ka ɗauke shi a matsayin a masoyinka, ko yana cikin ƙungiyarka, ko ya shiga ya fita, ko kuma dama bai shiga ba. Kashi na biyu daga cikin mutane game da alwala wal bara su ne mutanen da za a ƙi su, a musu ƙiyayya, tsantsar ƙiyayya wadda babu soyayya tattare da ita. Su ne kafirai, tsantsar kafirai da mushrikai da munafukai da waɗanda suka yi ridda da mulhidai da ire-irensu. Wa'anga irin wa'anga wajibin kowane musulmi ne zaman to yana musu ƙyanƙyar, yana musu tsantsar ƙiyayya. Sa'annan daga cikin mutane akwai mutumin da yake za ka so shi ta wani ɓangare kuma za ka ƙi shi ta wani ɓangare. Wane ne wannan? Shi ne mutumin da mutum ne musulmi, mummuni ne, amma kuma yana aikata wasu abubuwa na saɓon Allah subhanahu wata'ala. Kana gani yana aikata wasu abubuwa na saɓon Allah, wannan mutum za ka ƙyamace shi gwalgwadon wannan saɓon Allah da ke aikatawa, kuma za ka so shi gwalgwadon imanin shi da Allah da salahar shi. Kaga wannan shine manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Ba su kyamar mutum kyama ta kwata-kwata saboda ya aikata wani laihi, sa'annan kuma ba su mishi soyayya ta kwata-kwata duk daga laifukan da ke aikatawa, su gaba ruwansu da wannan laifukan nan. Dole in mutum ya aikata laihi a ce mishi ya yi laihi, a kwatanta mishi, kuma wannan laihin ne zai yi tasiri ga soyayyar da muke maka a matsayin ka ɗan musulmi. Ya uwa, duk mutumin da yake addini, duk mutumin da ya ce addini zai wanga addini, wagga sunna, ya ƴan uwa, in ka ce sunna za ka yi, kuma ka ce addini za ka yi, ka ce musulunci za ka yi, to lalle lalle ne kada ya zamanto ka taƙaitu ne addininka da kishin da za ka nunawa da neman ci gaban da kake so ka gani na musulunci, ka taƙaitar da shi akan wata ƙungiya wadda ita ce ka sa ma gaba. Kai kullum gurinka wannan ƙungiyar ita ce kake son ta samu kaza, ita ce kake son ta a yi kaza cikinta. Sauran ƴan musulmi kana ganin ba naka bane, sauran ƴan musulmi kana ganin su ba naka bane, ba cikin ku suke ba. In har haka nan, in kai haka nan, wallahi ka tabbatar da ka zama dan bid'a. A Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin a cikin wannan littafi na Bakar Abu Zaid, Sharh Hilyati Talib al-Ilm, Sheikh Ibn Uthaymin a ƙalƙashin gabar da wannan malami Bakar Abu Zaid ya ja hankalin ɗalibin ilimi game da ƙungiyanci, game da musiba da fitina ta ƙungiyanci. Bayan abubuwan da malam mai littafi ya kawo, a Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, wanda in aka ce ana zancen jagororin sunna a wanga lokaci, to su Uthaymin ne, a Sheikh Ibn Uthaymin, a Sheikh Al-Luhaidan, Salih Al-Fawzan, Ibn Baz, Muhammad Nasiruddin Al-Albani da makamantansu. Wannan su ne jagororin sunna. Allah shi kansu. Yake cewa hadha faslun muhim, yace wannan fasali ne mai muhimmanci. Wani fasali wanda ke yaƙar wanda fasalin da yake yaƙar kungiyanci. Yace wa huwa takhalli talib ilmi an at-ta'ifiyyati wal hizbiyyati, shine ɗalibin ilimi ya raba kanshi, ɗalibin ilimi ya raba kanshi game da bangaranci da kungiyanci. بحيث يعقد الولاء والبراء على طائفة معينة أو حزب أو على حزب معين. Ta yadda ɗalibi zai zamantowa soyayyar shi da ƙiyayyar shi Zai ɗar mata da wata ƙungiya. In kana cikin wannan ƙungiyar nan ya soka, in baka ciki ka zama maƙin shi. Sai ma ya ce fa inna hadha la shakka khilafu manhaji salaf. Yace ko shakka babu yin haka nan ya saba manhajin magabata. Yace as-salafu salih laysa indahum hizbiyya, magabata ba su da kungiyanci. Kulluhum hizbun wahid, dukkaninsu gaba ɗaya guda ne, dukkaninsu gaba ɗaya ɓangare guda ne, ƙungiya guda ce, babu ga wa'ancan ga wa'ancan ga wa'ancan. In dai kai Ahlus sunna ne, kana bisa ma abin da manzo Allah ce ma ana alaihi wa ashabi, to kai nasu ne. Yace kulluhum yandammuna tahta qawli Allah ta'ala huwa sammakumul muslimina min qabl. Dukkanin suna shiga ƙalƙashin faɗar Allah madaukin sarki huwa sammakumul muslimina min qablu. Haka magabata suka kasance a cikin sadrul Islam. Yaushe ne magabata suka fara suna kansu Ahlus sunna? Lokacin da ƙungiyoyin 'yan bid'a suka fito. A wannan lokacin nan ne Ahlus sunna suka fara kiran sunan, suka fara kiran kansu da sunayen da wa'annan sunayen dama sunaye ne sanannu a cikin sunna, suna ne tabbatattu a cikin nusus, ba kirkirsu ba su kai. Saboda haka nan ma da ya ce fala hizbiyya, babu kungiyanci, wala ta'adduda, babu rarrabuwa, wa'anga can ga wa'ancan kashi, babu kakkasuwa, wala muwalata, babu jibanta, wala mu'adata, babu qiyayya, illa ala hasabi ma ja'a fil kitabi was sunnati. Sai bisa in za ka ƙi mutum to ka zamanto ka tabbatar da za ka ƙi shi ne dalilin ya aikata wani abu wanda wannan abin nan ya saba ma Alƙur'ani mai girma, wannan abin ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum da dan bai shiga ƙungiya ba ka ƙi shi, rashin shiga ƙungiya shine abin da shine daidai. Mutumin da ya fita ƙungiya, fita ƙungiya shine daidai, ka ɗauke shi maƙiyinka. Ko shakka babu wannan ya sa wa tafarkin magabata. Malam yake ci gaba da cewa faminan nasi mathalan man yatahazzabu ila ta'ifatin muayyana. Daga cikin mutane misali, malam zai kawo misali, Allah saka malam Uthaymeen da alkhairi. Yace akwai wanda yake ɓangare, yake shiga kalkashin wata da'ifa, kalkashin wata jama'a muayyananna, yuqarriru manhajaha wa yastadillu alayhi bil adillati allati qad takunu dalilan alayhi. Yana tabbatar da wannan, yana tabbatar da manhajin wannan ƙungiyar nan, yana kawo dalilan da tana yawa dalilai ne akan shi. Wa qad takunu dalilan lahu wa yuhamidunahu wa yudallilu man siwahu hatta walau kanu aqrab ila al-haqq minha wa ya'khudhu bi mabda man laysa ma'i fa huwa alayya. Zai rinka wannan duk wanda yake cikin wannan ƙungiyar tashi shine Ahlus sunna, shine yake daidai, amma duk wanda ya fita ya zamanto batacce. Daga cikin mutane akwai wanda suke haka nan, akwai mutanen da suke ɗauka wani mabda, malam ce shine mabda kin man laysa ma'i fa huwa alayya, duk wanda bai cikin ƙungiya ta to wannan makina ne. Malam ce wa hadha mabda'un khabithun, ya ce wannan mabda'a ne, me za a ce khabith? Kazami, mummunan mabda'a ne wannan. Ka ɗauka cewa duk wanda bai cikin ƙungiyarka wannan makiyinka ne, ko wanga malamin tunda ba cikin ƙungiyar mu yake ba, ba mu ba shi, tunda ya huta ƙungiyar mu ba shi ba huɗu ba cikin masallacin mu, tunda ya huta ƙungiyar mu ba shi ba ko darasin tauhidi, kitabu tauhidi ma a rihe a bari. Jama'a, wanda yayi wanga abu in ba a ce mashi dan bid'a ba, za a ce ma dan bid'a. Ya ƴan uwa, ƙarshe malam ya ce wanga mabda'a ne mummuna wanda يعني بعض الناس يقول إذا لم تكن معي فأنت علي، هناك وسط بين أن يكون لك أو عليك. ما ya ce ana mutum ya zamantowa ba makiyinka ba ne, bai shiga cikin ƙungiya ko ba makiyinka ba ne. Ba dole ba ne dan mutum bai shiga cikin ƙungiya ba ya zama makiyinka. Yace sai malam ya ce kai wa idza kana alayka fil haqqi falyakun alayka. In ma kiyayya yake da kai bai tare da kai saboda baka bisa gaskiya, to ya zama haka nan ma. Mutum a ce ma ya huta cikin ƙungiyarka, in dai bisa gaskiya ne da hujja ce ya fita cikin ƙungiyar bai tare da kai, yayi ma ce ai haka yayi haka nan mana sai mi ya ce fa innahu fil haqiqati ma'ak.
Wannan wanda kake ganin ba tare da kai ba yake, ya ce a hakika shine ke tare da kai. Malamin da zai gaya maka gaskiya a gyara a kiyaye, dan ya fita cikin ƙungiyarka, yana fita cikin ƙungiyarka sai ka ɗauka daga ran nan shine makiyinka. Malam ya ce inda ka yi tunani ka bi nassoshin shari'a, da wannan shine ma ke tare da kai. Saboda mi? Malam ya ce li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala unsur akhaka zaliman aw mazluma. Malam ya ce saboda manzo Allah ya ce ka taimaki dan uwanka zaliman a lokacin da ya zalunci, aw mazluman ko kuma aka zalunce shi. Ka taimake shi a matsayin yana azzalimi ko aka zalunce shi. Sahabbai sai suka tambayi manzo Allah, in dan uwan mu an zalunce shi mun sai da za mu taimaka mishi, to amma mutum ya zamanto shi ne azzalimi ko mu taimake shi, kaka za mu yi? Manzo Allah ya ce ku hana shi wannan zaluncin nan. In dai wannan mutumin nan wani abu ne kake yi ba daidai ba yake son ya hana ka, shine matsalar da kuka samu. Wani mataki ne kake so ka ɗauka wanda ba daidai ba ne, shi ne matsalar ku da shi. To wannan wanda ke ganin makiyinka ne, wallahi shine masoyinka, domin shine yake son ya kamo hannunka ya raba ka da abin da ba daidai ba, ya aza ka bisa hanya ta daidai. Ko da ka kalle shi a makiyinka, a mahanga ta nassoshin shari'a shine masoyinka, saboda shine mai taimakonka. Amma duk wanda ya zo ya yi shiru, wanda ya zo ya yi shiru, wanda ya zo ya yi shiru, kana matsayin malami, a matsayin kana faɗa a ji, a ce an tsaye da darasin tauhidi ka yi shiru ka ƙyale, a ce an hana wane kaza, alhalin wanan nan a shari'ance babu wani abu, babu wata hujja a shari'ance wadda take ba da dama a yi haka nan. A haka su 'yan ƙungiyar sai su ga wane shine namu, saboda shi yana tare da mu, yana cikin ƙungiyar mu. In aka ce abu na ƙungiya shi yana kama ai, amma wane saboda ba haka nan ba ne bai tare da mu. Alhalin wallahi wannan wanda yake neman ko yana tare da ku ko bai tare da ku yake neman ku yi abin da yake shine daidai, wallahi shine masoyinku na gaskiya. Saboda haka ne ya uwa, abubuwan da za ni rahewa da su, akwai abubuwa da yawa ga ɗaliban ilimi kenan suna iya komawa su karanto, maganganu ne masu muhimmanci musamman a cikin irin wannan fitina da muke cikin ta kunno kai. Ya ƴan uwa, da yawa daga cikin manan da muka shiga sunna ba don uwayenmu suna so ba. Da yawa daga cikin manan sai da suka bata da mahaifansu suka shiga sunna, kuma wannan sunnan na ita ce za mu rikidewa saboda wasu tsarin wasu, maimakon abin da ya baro mu daga can ya samu cikin sunna shine mu bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka wasu sun bata da uwayensu, dalilin haka wasu sun bata da ƴan uwansu, dalilin haka wasu sun bata da wani ya bata da faminsu gaba ɗaya, dalilin sunna ta manzan Allah ba ta ƙungiya ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ƴan uwa, abin tasai ne, abu ne mai ban tasai. Mutum ya baro bid'a ya shigo sunna, a waye gari ana tahiya ana tahiya ana tahiya, sai ya zamanto a cikin wannan sunnan nan mutane suna kirkiro wasu abubuwa wanda a waye gari shi yana ganin kishin sunna ne, yana ganin sunna ce yake faɗi tashi a kanta. A waye gari, a waye gari, ashe ba haka nan ba ne. Ashe abubuwan da yawa suna buƙata a sake lalasu, abubuwan da yawa suna buƙatar mu tashi mu gaya ma kanmu gaskiya. Sunna ba farti ba ne na siyasa, sunna ba farti ba ne na siyasa, saboda mutum yana tare da mu yayi abin da ya ga dama a shiru a ƙyale shi. A'a, sunna shine ka kiyaye sunna kabita, ka kiyaye sunna kabita, sai mu zamana tare da kai, mu bi ka, mu so ka gwalgwadon wannan sunna take riko da ita. Amma ko kai ka ce ahli sunna ne, in ya zamanto da baki da kake cewa ahli sunna ne kai, kana so ko wasu abubuwa wanda suke sun saba ma usul na ahli sunna. In nace wasu abubuwa ina nufin kungiyanci. Duka malaman sunna wanda ake itibari da maganar su gaba ɗayansu, gaba ɗayansu suna alawadde da kungiyanci. To ko kai ka ce ahli sunna ne, in ka ce kungiyanci za ka yi, wallahi ba za a ƙyale ka ba, kuma za a maka raddi, kuma za a in ta kama a kiri sunanka, za a kiri sunanka a gaye ka. Wannan bai nuna an kulla adawa da kai ta har abada. Ana wannan za a kyamaci wannan shine wala'i da bara'in da ya cancanta da kai. Inda kai sunna kai daidai, a tabbatar maka da haka nan, kuma a soka dalilin haka nan. Inda kuma kai bid'a, ka soko bid'a, kake neman ka asasa bid'a, a fito a gaya maka ba haka nan ba ne.
Ya uwa, saboda haka nan abubuwan da muka faɗi, in wani ya ga an ci mishi mutunci ya haƙuri, amma dole ne lokacin a faɗe su ne yayi, dole sai an faɗe su. Waɗanda muke faɗin maganganu da su, wasu uwayenmu ne, wasu abokanmu ne, wasu tare da su muke, amma duk da wannan a cikin sunna babu mujamala. In mutum yayi ba daidai ba, dole a ce yayi ba daidai ba. Saboda haka ne ƴan uwa, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya tabbatar da mu akan sunna. Kakka yarda da sunan sunna a saka wata hanya ta daban, ka zamanto kai akwai ahli sunnan da zaka jin kana so, akwai wanda baka so. To wancan wanda baka so, me matsalar su? Sunna su ba ta yi ba ne, ko hadisan da suka gina sunna su bisa da ifai ne? Baka da wata hujja kawai sai kasancewar ƙungiyar mu su wanga suna cikin wanga ba cikin ba. To in har haka kake, wallahi kai gauga ka tuba. In dai har kana jin cewa ahli sunna wanda ya zo shiga ƙungiyar ku shine ahli, shine kake so kake ƙauna, wanda ba haka nan ba ruwanka da shi, ko malami ne shi, ko dan agaji ne shi, ko wane ne shi, ko wani alhaji ne mai taimako, ko makamanta haka nan, to wallahi kai goga ka tuba. Saboda kakka je kai asara, ka bata da ƴan uwanka, ka bata da danginka dalilin ka shigo sunna, kuma a cikin sunnan ma wani dangin wani can ya jaka ya kwana da kai. Allah ya kiyashe mu gaba ɗaya. Abinda mu faɗi dai Allah ba mu ladan shi, wanda muke kuskure kuma kun tuma shi Allah nuna mana kuskure mu ba mu ikon gyarawa. Wannan sunna da muke ta magana kanta, Allah tabbatar mu da ita. Ya ƴan uwa, dole sai mun zama ba mu da mujamala. Kowane ne, kowane ne in yi so ko wata bid'a, dole a tashi a gaya mishi. Wannan shine abin da zai kawo mana gyara, kuma shine matakin tsira. Idan muka karanta, idan muka fahimci suratul asr, cikin abubuwa matakan duk kowane mutum ya cikin asara, daga cikin matakan al'ummar su tsira shine mi? Su rinka gaya ma junansu gaskiya. Wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr. Duk lokacin da ya zamanto ahli sunna mun sun mai da kansu wata ƙungiya ta siyasa, in dan bid'a yayi abu a mai raddi, in dan bid'a ne yayi abu a mai raddi, amma ahli sunna ne yayi bid'a a ƙyale shi, Allah lati an shiga wata hanya ta daban. Wannan sunnan nan ta manzan Allah ita ce muke fata Allah raya mu kanta har zuwa ƙarshen mutuwar mu. Kuma duk wanda ya ce ya sauko wani abu wanda malaman ahli sunna gaba ɗaya salaf suke alawadda da shi, to wajibin mu ne mu gaya mishi abin. In ya mishi daɗi ya gane, haka muke fata dama. In kuma ya ga an muzanta mishi, yayi hankuri, amma kuma gobe ma sai an yi. Sallallahu alaihi wasallam.
Awa Allah saka wa Malam Usman da alkhairi, ya sa kuma abin da ya gai akan mizani. Wani ɗan istidraki da zan makaina, wani gyara kaɗan, bai wuce abu biyu. Abu na farko, batun mota da na yi rabkat wannan ta baya da ta shigo. Ko shakka babu, wanda ya sayi ta farko shi ce za ka hau sama. Ya bani wannan shawara kuma ya ce zai yi haka. Sakamakon haka akwai wasu daga cikin wanda muna tare da su sai da suka ba da tallafinsu a wurin sayan wannan motar da kuɗi ba su karasa a saye ba. Ba na mantawa, daga cikinsu akwai ƙungiya da kanta ta ba da abin da ya kai kusan dai 100 000 ko 100 000, Allahu a'lam, na manci. Alhaji Saminu Ali shi ma ya ba da nashi, Alhaji Ahmad shi ma ya ba da nashi. Ina fatan mun gane. Bayan shi, abin da ya shafi makaranta da na yi zance ta gabas, ko shakka babu bayan an gyara takardu an kai wanda ba su biya, wanda nake muku zance ɗazu, haka kai ma Alhaji Saminu Ali ya ɗau ƙudurin duk wata zai ba da 100 000, kuma ya yi haka. Dan duk wata yana ba da, an kai wata 3 ko 4 a tunanina, sai wani gyara ya bujuro mishi, ya ce zai tsaye da biyan sai ya gyara makaranta. Abu na ƙarshe, lokacin da na bar ƙungiya sai aka ce an je an gaya ma ƙungiyar Observatoire, wanga wani zance na wanda ya zo mini kuma daga ɓangaren can yake zauwa, cewa yanzu bani cikinsu, don haka duk wa'azin da na yi a kaina yake. To maganar ga ta bani mamaki. Yau ai mu abin da ya shafi raddi akan bid'a da ɗan bid'a yanzu aka fara. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba abin da zai samu fara mu fasa. Ko Fir'auna ya dawo yanzu, ai kaga mulkin gurguzu ne ko ba abin da zai hana gai gaskiya. Mu wace ƙungiya ce ta hana mu gai gaskiya? Wallahi babu ita. In ka hana mu ko ina ka samu sai mun gaita. Shi yasa baka iya hana mu, in ka kara mu kare bakin mu kuma mutu kawai. Shi yasa, assalamu alaikum warahmatullahi.